أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين.
Da difa'un nafs aka fara.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, uhayyikum bi tahiyyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، bayan gaisuwa da addinin musulunci, waɗanda suke bibiyan wannan shafi za su gani a jiya cikin ikon Allah na fara ɗauko maganganu akan matsayin jihadi da yadda 'yan zafin kai suka fahimci jihadi da yadda abun magabata na ƙwarai suka yi jawabi a kansa. Muna cikin bayani, sai kuma muka samu matsala na caji, babu caji, waya sai ta ɗauke. So yau insha Allah ta'ala za mu karasa wannan bayani, in lokaci ya bar mu sai mu shiga kuma bayani akan hukuncin aiki da doka wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba a mahanga na malamai a cikin littafi, ba mahanga na 'yan zafin kai waɗanda suke masu ƙarancin shekaru, masu rashin sanin ya kamata ba a rayuwarsu. Allah ya datar da mu. Kafin nan, jiya na ɗauko bayani matuka sosai dangane da matsayin jihadi da kuma karatu da muke a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, yadda Sheikh Al-Allama Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya ya kasa batu na jihadi. Muna kan bayani akan sai za mu karasa. To amma kafin mu shiga cikin karatu, ina yi addu'a wa babban malamin mu, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Kazalika zan ba da amsa tukunna ma wasu waɗanda suke magana akan cewa na koma ƙungiya saboda haka nake sukan Muhammad bin Muhammad, nake bayani akan illa da kuma sharrinsa da zai iya dawowa ya je ya dawo ya iya haifar da damuwa a cikin al'umma, da kuma sharrin aƙidan da ya ɗauko wacce ta iya yiwuwa yana sane ko ba yana sane ba ya samu zamiya wanda dole mu haska masa. Ga amsa wanda suke cewa na zamo ɗan ƙungiya saboda haka shi yasa nake taɓa Muhammad bin Muhammad. To ga amsa nan ka ji. Ni dai ban taɓa zama ɗan ƙungiyan izala ba ta fuskan memba, a ce an mun rijista ko na je na yi rijista da ita ko na yi agaji ba, ban taɓa yi ba, kuma ban yi tsammanin cewa zan yi a gaba ba. Amma matsayata dangane da 'yan izala, 'yan izala musulmai ne a wajena, malaman izala malamai ne na Ahlus sunna a wajena, malaman izala malamai ne waɗanda suke iya bakin ƙoƙarinsu wajen karantar da addini, duk da cewa ana samun kurakurai a wajen wasu a cikinsu. So saboda haka matsayar da nake da shi dangane da malaman izala da kuma ƙungiya da kuma ƙungiyanci, ni ba ɗan ƙungiya ba ne, ban yi ƙungiya ba kuma ba zan yi ƙungiya ba da ikon Allah. Amma wannan bai sa ina kallon masallatayyan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, izala, a matsayin coci, daidai suke da coci ba. Wannan bai sa kurakuran da wasu 'yan izala suke yi in ɗauke shi a matsayin kafurai ba ne ba. Ƙungiyancin da wasu suke gwadawa bai sa in ɗauke shi a matsayin dukkanin 'yan izalan musu kuɗin goro. Cikin malamansu akwai waɗanda mun sani suna ƙyamar mu, suna balma in sun samu hanyar cutar da mu da ikon Allah za su iya yi. Akwai wanda idan fitina ta same mu ko addu'a na ƙwarai ba sa iya yi mana. Akwai wanda fatan alkhairi ma tsakanin mu da su ba sa iya yi, da cewa aƙida ta haɗa mu, tafiya guda ta haɗa mu, karantarwa iri guda ya haɗa mu. Bambancin mu da su kawai shine su suna tafiya ƙarƙashin shi'ar tuta na ƙungiya, mu kuma ba mu yadda da ƙungiya ba, ba ma yin ƙungiya kuma ba mu yadda da ƙungiyanci ba.
Amma wannan bai sa mu mu kalle su da wannan ba. Da haka ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Ban taɓa yin ƙungiyar Izala ba a matsayina na memba ba. Kazalika kuma ba kuma zan yi ba a nan gaba. Wannan ka ɗauka daga gare ni. Yawa, ka ɗauka daga gare ni. Amma ga matsayata dangane da duk wani malamin Izala. Ban ɗaukan malamin Izala a matsayin ɗan bid'a sai wanda bid'arsa ta fito a fili yayi. Ban ɗaukan masallatayyan Izala matsayin masallatayya ne wanda suke daidai da coci sai wadda wato ainihin na ga an zana cocin a jikinta. Fahimta ta kenan dangane da dukkanin wani ɗan Izala. So saboda haka ko ka faɗa ko ka bayyana ko ka wato ainihin ɓoye akan cewa ni na koma Izala saboda haka nake faɗa da Muhammad bin Muhammad, wannan kes ɗinka ne, kai ka ji wajen. Yawa, kai ka ji wajen. Hasali ma da ka san ni abin da wasu 'yan izalan a baya kusan shekara 17 baya suka mun shi, ba za ka faɗi wannan maganan ba. Sun cutar da ni, ni kaina. Yawa, kuma kar ka manta sanadin tafiya na furzan da haɗin bakin wasu ƙungiyoyi guda uku a jihar Bauchi, kuma da bakin wani ɗan izala a ciki. Amma duk da haka abin da na duba shine mu mutane ne waɗanda muke iya buɗewa mu karanta. Saboda haka rashin adalcin da ake mana, da rashin kyautatawa da ake mana, da sharrance-sharrance da ake mana, da ƙulle-ƙulle da ake mana, da wanda ake wa malaminmu, wallahi tallahi mu abin da aka karantar da mu shine ba za mu ɗauke ku irin yadda kuke ɗaukan mu ba. Kamar yadda muka san masu hankalin cikinku da sanin ya kamatan cikinku da kuma hangen nesan cikinku ba sa ɗaukan irin wancan ƙungiyanci da rashin hankali ɗin. Ka ga mutum wani ko ganin ka yi ko sallama ba zai ma ba, wani idan ka masa sallama ko sallama ka masa ba zai amsa ba. Yawa, duk wannan mun sani, amma duk da haka muka ajiye a gefe. Shi yasa abin da muka ɗauka sunna ta haɗa mu, da haka da sunna ta haɗa mu to komi ya biyo bayan abin da zai raba mu. Saboda haka ni ba ɗan izala ba ne, kuma ba na ƙungiyan izala, amma 'yan izala malaman su Ahlus sunna ne, kuma suna karantarwa zuwa ga sunna. Kurakuransu muke musu addu'a su gyara. Saɓani ba gaba ba ne, saɓani daban gaba daban. Kada saɓani ya sa ina malami mai karantarwa, kana malami mai karantarwa, ka samu labarin bani da lafiya ko ni ko kai baka da lafiya, in ja baki in yi shiru, ko kuma biki ya kawo ni in zo in sha shagali in kasa zuwa a matsayin ka na dan uwa mai da'awa kawai saboda wata saɓani ta raba mu. Allah ya baka lafiya ma kawai ta gagare ni. Kaga kenan ba saɓani ake ba, ya koma tsantsagwaryan gaba ake yi. To wannan shine abin da mu ba ma ta'ayyidin sa kuma ba ma tare da shi. Duk da mun san irin abubuwan da aka yi wa malaminmu, ake kan yi masa sharrance-sharrance da ake masa iri-iri, amma zuciyarmu a wanke take wajen mu yadda da sabanin da yake tare da mu da mu da kai, amma ba mu yadda mu yi gaba da kai ba. Da haka mu muna saɓani, muna saɓani amma ba ma gaba. Haka duk wani malamin izala wanda yake karantar da sunna muna mutunta shi, amma idan bai keta hurumin sunna ba, muna kimanta shi idan bai keta hurumin sunna ba. To wannan matsayar ita ce matsaya ta dangane da Muhammad bin Muhammad. Ka san wannan. Duk abin da kake gadara, idan da a ce maka malaminmu ne ya haifi Muhammad bin Muhammad, na rantse da Allah Muhammad bin Muhammad ba dai ɗauko abin da yake ɗauke da shi ina ganin barna ba ne, ni in ja bakin yi shiru ba, zan yi magana. Inda ka kaddara Muhammad bin Muhammad uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi, a ce abubuwan da ya ɗauko na bibiyi matakan da ya kamata in bi a tsakanina da shi, wanda shi ya sani abubuwa nawa na gani wadda na masa magana kafin tukunna na fara kai masa hari akan maganganu a cikin karatu kafin ta kai maraddi. Kafin in yi wannan zaman, magana muka kulla da shi akan cewa idan ya dawo karatu muƙabala za a yi, amma kawai sai na ji yana magana a sama akan cewa ban fahimci addini ba, shi shine ya fahimci addini kuma yana nan akan bakansa, kuma ni sai ja baki na yi shiru. Kaga ba zan ja baki in yi shiru ba. Shi yasa na ce sai na masa silsila biyar, ko uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi, iya abin da zan iya masa kenan idan ya ƙi jin abin da na gaya masa a bayan fage. To a nan yadda yake yaɗa barna a sama, kuma a sama zan warware barnansa. Wannan ita ce kawai magana, wannan kenan. So saboda haka ya kamata ku fahimta, ku fahimce ni, ku san ina na sa gaba. In ka ki ka fahimce ni, matsalar ka ce, damuwar ka ne wannan. Yawa. So saboda haka iyaka abin da nake buƙata shine duk wanda yake da ta cewa buɗe littafi, buɗe littafi. Ni fa bana son cece ku ce da tsamin baki. Buɗe littafi. Yanzu yau abin da zan karanta Wanda wasu jahilai yanzu suka fara zagi kafin ma ka san me za a karanta a cikin littafi, zan karanta shi. Saboda haka ɗauko littafi, a madadin zagin da zaka yi, buɗe shafin da zaka yi zagin a cikin littafin ya ka karanta. Yawa, ɗauko littafi, wannan shine, ɗauko littafi. Saboda haka mu wutan da ta ɗani abokanmu shekaru 18, 19 baya, ba fa za mu bari wani mashirmanci ya zo ya sake ɗana wannan wutan wa matasa muna raye ba, muna kallonsa ba. Yawa, wallahi tallahi sai mun yi magana, sai mun yi magana. Iya abin da za mu iya yi kenan magana, kuma muna yi, kuma za mu ci gaba da yi. Idan kaga an daina magana a kansa, shi ma ya bari ne. Yawa, in kaga an daina magana a kansa, wallahi ya bari ne. Yawa, so saboda haka daidai ne a kanku. Yawa, kun je kun haɗo bidiyo, kun haɗa, kun ce ina da matsala tsakanina da dakta dan a bar wannan magana. Kun je kun haɗo abin nan, kun ce na koma ƙungiyar Izala dan dai a bar wannan magana. To munafuncin ku zai kare a gindinku. Yawa, magana dai sai an yi. Yawa, magana fa sai an yi. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amsan masu tambaya meye manufan wannan abu, kai yanzu duk darasin da muke yi da karatutukan da ake, baka san manufan me yasa ake yi ba, baka sani ba. To dai haka ne, shikenan kawai ka tattara ka koma kawai, ka koma kawai, ka je a nemi igiya kawai a daure ka, dan baka da bambanci da dinkiya, a nemo ma dusa. In dai har baka fahimci ina aka dosa ba da matsalolin da ake ciki da yadda ƙasar take gudana, wai kana jiran sai an maka bayani tukunna, ato da sauranka. Ya kamata a nemi igiya a daure ka, ka koma cin dusa. Irin furucin da ke fita daga bakin Muhammad bin Muhammad a kwanakin nan, a ce wai kana jiran wai sai an maka bayani tukunna ka fahimci ina aka dosa, to ka koma cin dusa kawai, baka da bambanci da tinkiya. Shine, baka da bambanci da tinkiya ƙwarai da gaske, ka koma cin dusa kawai, shine. Yawa, so saboda haka wutan da ta ɗane mu a baya lokacin Sheikh Jafar na raye, mu mun sani, shi ya ce shi an ce bayi da wayo, bai ma san ma ina yi dosa ba lokacin. Mu da wayon mu kuma a lokacin mu ɗalibai ne, hasali ma muna ɗaukan karatu a lokacin. Abubuwan da suka faru mun ga yadda abin ta ya galgala matasan mu, kuma mu bari irin haka ta sake faruwa? Wallahi ba za mu bari ba, da ikon Allah za mu yi magana iya abin da Allah ya sani mana. Ka ji wannan na ɗaya kenan. Na biyu, guguwa da fitinar Muhammad bin Muhammad ta tattari wasu yara da yawa, wanda a nan Bauchi akwai yaran da suke bibiyan karatuttukanmu, wanda ni da wani yaro sai da na zauna da shi ko wata guda bai kai ba, sai da na masa da gaske akan fikirar Muhammad ɗin nan tukunna kafin. Yawa, yaro ne da ke zuwa yana ɗaukan karatu a wajena. Yawa, amma ya samu wasu daga cikin waɗanda suke da alaka da Muhammad bin Muhammad ɗin. Ya same shi ya ɗaura shi akan wasu littattafai na Jama'atu Takfir wal Hijra. Littattafai ne kawai da suke ishara akan kafurci, kafur ya da aika kafurta mutum kawai. Yawa, ya ɗaura shi akai. Wuf ranar da sai na ga littafi a hannun yaro nake magana da shi, sai na ji ashe ya gama ɗauko wancan fikira ta kawarij ɗin, yana ƙoƙarin ɗauruwa a kai. Wallahi wannan yana cikin dalili mafi girma da yasa na ce wallahi ba zan bar yaron nan ba. Idan da a ce masalan yaro a nan jihar Bauchi yana karatu gaban malaman sunna, ana neman a juya kwakwalwansa, yawa, ana neman a juya kwakwalwansa har ya koma yana kallon wasu malaman sunna a garin na matsayin kafirai ne, mutasahilun. Mutasahilun fa a kafirai yake kallon su, sakamakon wannan mummunar da'awar, muguwar da'awar da wannan yaron ya fara, Muhammad bin Muhammad. Yaron na zauna da shi, na yi zama da shi na farko, ban iya convincing ɗinsa ba. Zama na biyu tukunna Allah madaukakin sarki ya ɗaura na kansa, na fahimtar da shi wasu abubuwa, na zago shi, na zaro shi daga cikin wancan fahimtar, na ce masa ya ajiye wannan fikira. Fikira ce ta Jama'atu Takfir wal Hijra. Yawa, na zauna da shi tukunna. Yawa, na ɗauko littafin Fitnatu Takfir na sa masa, sai da na karanta masa kafin tukunna. Duk wannan abun ya faru, ni na gani, na san danjan da ake ciki. Ya daga nan Bauchi ya fara jan wasu ɗalibai, ba ma fa daga Suleja ba, ni na san haka. Kuma in ja baki nan in shiru ina kallon barnan da yake yawo, kuma alhalin na san abun ba daidai ba ne, na san abun ba daidai ba ne.
Kawai saboda dan a faranta maka rai, dan abubuwan da za a faɗa ya dace da son zuciyarka. Ko? To ba za ka taɓa jin abin da ya dace da son zuciyarka ba. Idan ka ga Muhammad bin Muhammad an samu ɗagun kafa tsakaninmu da shi, wannan mummunar fikirar kafir ta musulmi, mummunar fikira ta raba kaulasin ma duk wani wanda bai da fahimta irin tashi, wallahi sai ya canja ta. Yawa, sai ya canja ta, ya dawo kan tafarkin sunna tukunna, ya canja ta a tafi tare. Wannan shine. In yaki kuma to ga mu gashi. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kaɗan daga cikin manufofin kenan. Sauran manufofin in Allah ya ranta maka rai zaka gane su a gaba. Yawa, ba ni da matsalan komi tsakanina da Muhammad bin Muhammad. Mahaukatan da suke magana akan wai followers nake nema, in followers nake nema, na san abin da nake kiransa zuwa a kai da irin hatsarin abin da shi yake kira a kai. In followers ne sai fita wannan hanyar zan nema. Mai neman followers yana neman followers ne ya rayu, ba yana neman followers ba ne alhalin ya san akwai yan ta'addan da za su yi masa ta'addanci ba. Ya kamata ka yi tunani akan wannan. Yawa, wannan karantarwan tamkar ba da rayuwa ce. Yawa, ka tsamo wanda da ka tsamo, kai dai ka cire naka, Allah ya isar maka. Yawa, wanda ya ɗauki rayuwarka, ku je can lahira ku haɗu. Shine. Yawa, kuma in followers ɗin ne, ni fa aka tambaya a lokacin da yake neman followers ɗin, shi Muhammad bin Ahmad, ka je ka tambaye shi ka ji. Lokacin da ya bugo waya nan Bauchi wa darakta media na Dutsen Tanshi, a lokacin wanda yake yada karatuttuka na Dutsen Tanshi, akan a dinga sa karatunsa, har kuɗi zai ba su su dinga sa karatunsa. Wa aka tuntuɓa a lokacin? Ni aka tuntuɓa. In ina neman followers ɗin, zan bari a saka karatunsa a lokacin? To amma fahimtar da nake masa a lokacin, ina masa fahimtar mutumin kirki ne, ina masa fahimtar karantarwansa, karantarwa ce irin matasa ne masu ƙoƙari wanda suke ƙoƙarin su fahimtar da mutane sunna. Daga baya na ga aka san haka, wata aƙida ce ɗauko ta wacce ta saba wa manhajin Ahlus sunna. Yawa, shi to har kuɗi, shi da kake cewa yana yi dan Allah ne, har kuɗi ya ce zai bayar a nema masa followers ɗin. To iyakan tsoron Allah kenan ko? Ya fi kowa tsoron Allah shi. Ka ji ɗaya? Na rantse da Allah, na rantse da Allah, Allah shine shaida. Wallahi, summa tallahi, summa billahi, ban taɓa cin wani kuɗi da ya shafi kuɗi na harkan Facebook ko na YouTube ba da sunan neman followers ba. Ko naira ɗaya, ko naira ɗaya. Kuma wallahi bana bukatansa. Ga Yusuf Ismail nan, darakta na matasan sunna media. Sai da ya zo ya same ni muka yi magana da shi akan YouTube da za a buɗe. Ina da YouTube Aljamil TV, ka je ka duba ka gani, yaɗa sunna. Ta kai kusan shekara 4 yanzu zuwa 5. Ya same ni akan cewa ai creating din wani, ai suna biya, suna kaza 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 kaza. Yusuf Ismail yana raye, idan ƙarya na masa ya fito ya zo ya ƙaryata ni. A lokacin me na gaya masa? Na ce masa, Malam Yusuf, kada abin da nake tsoro shine, kaga karantar wannan da muke yi, ƙoƙari muke Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da al'umma, al'umma sun aminta da mu, sun ɗauki amanan addinin su sun ɗaura a kanmu. Ina tsoron kada a wayi gari in zo a buɗe wani YouTube ana neman kuɗi da shi, zan yi ta karatuttuka kuna sakawa, a wayi gari niyyata ta zo ta juye, ba karatun dan Allah zan yi ba, zan koma zallan neman kuɗi ne karatun zan koma ina yi, sai ikhlasi na ya mutu anan. Wallahi ga Yusuf Ismail yana raye, ai dan social media ne. Yawa, dan social media ne. Yusuf Ismail yana raye, idan ƙarya na masa ya fito ya zo ya ƙaryata ni. Har yau ka tambaye shi ka ji na sake masa magana akan YouTube din? Kuma ka tambaye shi ka ji shin bani da capacity da kuɗin da zan iya sawa a buɗe ne? Idan followers nake nema? Akwai ɗaya daga cikin 'yan social media me masoyin Dr. Idris Abdulaziz, Malam Habibu, ɗalibinmu ne, yana raye yana jina yanzu haka, in yana raye, in yana kan online yana jina. A shago ya zo ya same ni akan muka duba da ni da shi akan wayannan. Wallahi tun da na buɗe wannan platform ɗin ban taɓa ma sa kai na in duba, wai in duba in gani wai a'a ya kamata a biya kuɗi ko za a samu kuɗi a cikin sa. Wallahi wannan ba shine case ɗina ba, baya cikin abin da yake gabana. Ya ce mun ai malam har sun fara magana ma za su biya, suna biya akan wannan. Ya karɓa, ya dudduba, ya je sai da aka kai har kansa account akan cewa za su biya. Na rantse da Allah a lokacin ne wani tunani, Na ce masa a'a, bari tukunna, idan na je gida daga baya zan shirya shi, zan tsara abun. Wallahi har yau ban saka abun ba. Ka san me yasa ban saka ba? Wallahi ina tunanin kada a wayi gari wata ran zan zo in zauna ina tunanin kuɗin da Facebook za su bani, matsalan da bata kai matsala ba zan mai da ita matsala in yi karatu akai. Na fi so ya zama duk abin da zan yi karatu a kansa, zan nemi yardan Allah daidai gwargwado akai. Wannan Allah ne zai mun hisabi akai. Yawa. Ba fa ina faɗan wannan dan ka yarda da ni ba ne ko kuma ka amince da abin da nake faɗa, wannan kes ɗinka ne. A'a, kai da kake magana akan cewa followers nake nema, idan followers ɗin nake nema, na jima da ya kamata a ce na nemi followers, na nemi kuɗi da abin, amma wallahi ban taɓa cin neran Facebook, ban taɓa cin naira ɗaya wallahi na Facebook ta hanyar tara followers ba. Wallahi ban taɓa cin neran YouTube naira ɗaya ta fuskan wai wallahi followers ba. Kai kuma ka fito ka rantse da Allah ba a taɓa baka kuɗi akan haka ba. Kai ba followers ɗin kake nema ba. Duk masu zagi na akan magana followers ɗin nake nema, daga kan wannan yaron mai suna Isa Garo da sauran wayannan yara marasa mutunci, marasa tarbiyya, wanda ake turo su, yaran su Muhammad ibn Muhammad din suke nan a platform suke zagin ka, da ka fara magana za su zo su zage ka. To ina roƙon ku dan Allah, kai ka fito kana da platform ɗinka ka ce ka rantse da Allah baka taɓa cin naira ɗaya na YouTube ba, ka rantse da Allah baka taɓa cin naira ɗaya na Facebook ba. Ni wallahi na rantse da Allah, idan na taɓa ɗaukan naira ɗaya na Facebook ko naira ɗaya na YouTube, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ni da wannan. Wallahi ban taɓa cin naira ba, ban taɓa zama na yi karatu wai dan wallahi ina so in tara wani followers ba. Wannan ba kesi na ba ne ba. Iyaka abin da na sani na gaskiya, wallahi abin da na sani wallahi sai na faɗe shi. Ka je ka tambayi waɗanda ni jami'a, waɗanda suka yi jami'a tare da ni, ga sunan a Ghana, ga su a Niger, ka tambaya ka ji waye ni a cikin jami'a. Akwai wata barna lokacin da nake jami'a ko take hakkin wani ɗalibi wanda lokacin da nake matsayin shugaba na ɗalibai na gani na jaba kina na shiru akai? Ka tambaya ka ji. Yawa, ba ku san mutum ba, ba ka san manufan mutum ba, ba ka san daga ina yake ba, kawai ka zo kana yanke masa hukunci. Ka zo kana yanke ma mutum hukunci. Followers ɗin akan karatun addini na nema followers ɗin. Na san al'akalu fi din, al'akalu bi shafa'a. Duk rufin asirin da Allah ya mun, sai na zo tukunna na zauna a YouTube tukunna kafin nemi kuɗi. Allah ya sawake. Saboda haka ku dinga tsayuwa akan abin da kuka sani, ku dinga magana akan abin da kuka san shi. Ya kamata ku sani, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadullu alayha. Yawa, duk abin da kuke yi, duk abin da kuke yi, wallahi akwai rikoda a wuyanka. Kuma za a zo da kai gani ga ranar tashin alkiyama, za ka zo ka yi bayanin a ina kaga inda na ci kuɗi na YouTube, a ina kaga inda na ci kuɗi na TikTok. Ban taɓa cika wani kuɗi na TikTok ba ni tun da nake. Yawa, kuma na jima ina tura ƙananun saƙo a abin nan a TikTok. Ka koma ka je ka gani TikTok ɗin shekara nawa da buɗewa. Ban taɓa tsayawa in lura tun ana neman kuɗi a kansa, wallahi ban taɓa tsayawa in ci kuɗi naira ko in ce dan cika wajen wani kuɗi ba. Ba kesi na ba ne wannan. Me damuwa na? In na hau wani sako dan isar, ina isarwa kuma zan sauka. Shikenan. Zana kuna faɗan maganan banza wa mutane kawai, saboda kun mai da mutane, kowa kun mai da shi mutumin banza, da mutanen kirki da masu da na kirki da na banza, duk kun musu kuɗin goro. Yawa, shine idan mutum baya kan ra'ayinku, to kuna da damar ku zage shi, kuna da damar ku ci mutuncinsa, kuna da damar ku walakanta shi. Yawa, lokacin da yake kan ra'ayinku to shikenan, kowa na a lokacin ko na kan kuskure za ku ba shi kariya. Wannan al'adan Yahudawa ne. Yawa, rayuwar Yahudawa ne wannan, ba rayuwar musulunci ba ne ba. So saboda haka ya kamata ka sanni, in baka sanni ba ka je ka tambaya, ka tambayi abokai na wanda suka taso tare da ni tukunna, ka yi tambaya ka ji waye ni tukunna kafin ka zo ka dinga yin magana a kaina. In baka san mutum ba, kar ka dinga magana akan mutum, kar ka ba da shaidan abin da baka san shi ba. Yawa, kar ka ba da shaida akan abin da baka sani ba. Ina da ka'ida guda, idan mutum ya mun laifi ina iya yafe masa, amma duk wanda ya mun sharri bisa ganganci wallahi ba na yafe maka sai mun je gaban Allah. Duk wanda ya mun kazafin da babu hannuna a ciki wallahi ban yafe maka ba. Ka san wannan. Duk wanda ya mun sharrin da babu hannuna a ciki wallahi ban yafe maka ba. Yawa, za mu je gaban Allah da ni da kai, Allah ya karɓa mun haƙƙi na akan ka. Wannan shine. To saboda haka yadda kake magana akan followers nake nema, wane ne nake nema, za mu je gaban Allah, za ka maimaita wannan magana, za ka maimaita ta. Yawa, shin kuɗi na nake cirewa in sayi data ko kuma yaya?
Ko kuma ina roƙon wani in ce masa samun data. Wallahi ban taɓa roƙon wani in ce masa ɗauki data ka samun ba. Ban taɓa ba wallahi ko so ɗaya. Yawa. Shine. Idan mutum ya ga dama dan kansa, yawa, dan kansa, akwai masu ihsani daga cikin al'umma. Akwai ɗaya daga cikin abokanmu, Malam Hayatu, yana nan a Kano. Wani lokaci ban ma sani ba, kawai sai dai ga kuɗi ya saka kawai a cikin data. Amma wallahi ban taɓa tambayan wani ba. In tambayi kan cewa ka samu kuɗi a data, wallahi kare ka ta sha ƙarya wallahi. Wallahi. Yawa. Saboda haka ku kama kanku. Yawa. Ku kama kanku kawai shine. Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu je karatu. Karatu ne ba ku bukatan ayi kuma sai an yi. Karatun da ba ku son ji fa sai an ji. Yawa. Wannan shine amsoshinku. Don haka ni ba dan ƙungiya ba ne, ba kuma na yin ƙungiya, amma malaman ƙungiya sun karantar da ni. Ina islamiya a hannun izala na yi. Na yi islamiya a hannun izala, na zo na yi high Islamic da sauran karatuka a gaban a makarantar Dr. Idris Abdulaziz. Saboda haka ni abin da na ɗauka a rayuwa na shine duk malamin da na gan shi yana kan tafarki na ƙwarai, yana kan hanyar Allah, damuwansa sunna ne a gabansa, ina tare da shi. Bigaddin nazar akan ɗan izala ne shi ko ba ɗan izala ba ne shi, salafi ne shi ko kuma ɗan ba ruwansa da ƙungiya ne shi. Yawa. Wannan rayuwa haka na ɗauka wa kaina. Amma ɗan bid'a ba wata alaka ta kusa ko ta nesa tsakanina da kai, matuƙar kana karantar da bid'a. Wannan shine. Saboda haka ni ba ɗan izala ba ne, ba na cikin ƙungiyan izala, amma kuma izala malamanta malamai ne na sunna wanda suke karantar da sunna, kuma ba na ɗaukan su a matsayin 'yan bid'a. Masu kurakurai a cikinsu muna yi musu nasiha su ji tsoron Allah, Allah ya ba su dama su gyara kurakuransu. Wanda suke kan daidai a cikinsu, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da su akan daidai ɗinsu. Amma wannan bakar gaba da aka ɗauko ta tsakanin izala da masu da'awan salafiyanci alal jadda, wallahi wannan ba daidai ba ne. Ku gyara kawai. Yawa, ku gyara kawai. Yawa, almu'minu bil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini da mumini kaman sashi ne, kaman gini ne, sashi yana ƙarfafa sashi. Dan uwanka, abokin da'awanka, sama da shekara 30 ko 40 a ce bayi da lafiya, ya sauka fa banda laifin da aka mana, muna shiru ne. Bawan Allah nan fa bashi da lafiya, bashi da lafiya fa malam. Hai malam, Allah ya sawake kawai. Bashi da lafiya bawan Allah nan, akan mimbarin juma'a kuna kallo ya sauka ya ce bani da lafiya, zazzaɓi na ya dawo. Ya ce malam Nazir yi mana sallah. Amma wannan abun da wanda wani da masu miya da masu baƙaƙen hasara suka tashi magana, me suka ce? A cikin furucinsa wanda ya tashi zai zage shi, ya ci mutuncinsa, ya masa sharri. Ba fa tashi ya ce a'a mun ji bayi da lafiya, Allah ya bashi lafiya ba. Tashi yayi ya rusa sallan da yayi, ya ci mutuncinsa, ya zage shi, ko Allah ya ƙara sauƙi babu. Wai abokin da awanka ne a haka. Wannan shine tafiyar musulunci, kuma zuciyar musulunci ne da kai. A haka kake so mu fahimce ka, mu zauna da kai lafiya kai. An yi wannan mun yi shiru. Yawa, yadda kuke ɗaukan mu ba haka muke ɗaukan ku ba. Kana ji kana kallo, kana ji kana kallo, ya ce bayi da lafiya, ya sauka akan mimbari, ya ce zazzaɓi na ya dawo, amma ka zo ka rusa sallan jama'a, ka bi da zagi, ka ji da cin mutunci. Yawa, ka karanto abubuwa na son zuciyanka na ƙarya, ka kare abin da zaka kare, kama lulluɓe maganar rashin lafiyansa, ka ɗaura mutane akan sallan su bai yi ba, saboda zunzurutun kiyayya kawai da kyashi. An yi wannan ya wuce. Mutanen kirki waɗanda za su shigo jihar Bauchi ma ba za ku bari su yi mu'amala da ɗan uwansu abokin da'awa ba. A ce malamin sunna ya zo gari kaman Bauchi, na malami na sunna wanda kuka san yana da alkhairi, ko da akwai sabanin fahimta tsakanin ku da shi, amma Allah ya ƙara sauƙi ya gagare ka tsakanin ka kai da shi. Allah ka raba mu da gaba. Allah ka raba mu da gaba. Shi yasa na ina yawan faɗan wani magana, na ce malaman ƙasan nan suna da matsala, ba fa saɓani suke yi ba, wallahi malaman ƙasan nan gaba suke yi. Da yawa daga cikin malaman ƙasan nan gaba suke yi, wallahi ba saɓani suke yi ba, da daman su gaba suke yi. So saboda haka kuma gaba haramun ne a shari'ar musulunci. A matsayin ku na masu karantarwa, ku ji tsoron Allah, saƙon ya kai muku. Ku ji tsoron Allah, saƙon ya kai muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan ba karantarwansa ba ne. Yace yurfa'u a'malul ibad yawmul ithnain wa yawmul khamis illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana. Ana daga ayyukan bayi ranan Alhamis da ranar Litinin, Sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da ɗan uwansa akwai gaba, za a ce masa in aka kai aikin su wajen Allah sai a ce utruku hazaini hatta yastaliha, ku kyala ayyukan wayannan bayin sai ran da suka shirya. So saboda haka malamai a daina gaba, a cire gaba a tsakani. Abinda magoya baya suka yi wannan ba zai zama mana darasi ba. An samu ƙungiyar Izala ta zo ta yi taro na agaji a nan. Wasu da yawa daga cikin 'yan agajin Izala sun zo sun gaishe da malam, suka bincika ya jikinsa yake. Rashin lafiya fa tafi ƙarfin komi, magana ya wuce. Sabanin da ke tsakani wannan abu ne wanda ba za mu taɓa gucewa akan saɓani ba har abada. Yawa. Saboda haka malamanmu a ji tsoron Allah, a gyara, a gyara. Shi ba akwai sabanin ba, rasuwar limamin Gwallaga je ta'aziyya ba, sabanin akwai ta. Yawa. So amma duk lokacin da aka ce ku malamai ne, ya kamata ku dinga bari wa 'yan baya future mai kyau, ku dinga bari wa 'yan baya future mai kyau, abin da zai haifar da ɗa mai ido. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka mu koma kan topic karatunmu a jiya. Muna magana ne akan hukunci na abin da ya shafi wato ainihin jihadi. Kuma insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatunmu daga inda muka tsaya. Idan lokaci ya bar mu sai mu ƙara akan hukunci na wato ainihin batu akan matsayin mulki ko kuma aiki da dokan da ba Allah madaukakin sarki ya saukar ba. A jiya muna magana akan jihadi na fardu kifaya. Yawa. Dalilin haka kuwa shine Muhammad bin Muhammad ya ce an dakatar da shi ne saboda yana karantar da jihadi. Ni kuma na ce wannan jihadin da yake karantarwa ba shine jihadin musulunci ba, shi dai na karantar da son zuciyarsa da kuma ƙoƙarin ɗaura matasa akan wani tafarki wanda bai dace ba. Amma jihadi in dai na musulunci ne, to littafi ake sawa na magabata na ƙwarai a karantar da su akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Wannan shine karatun da muke so Muhammad bin Muhammad ya ji domin ya gyara. Saboda haka lokacin da kace an dakatar da kai saboda kana karantar da jihadi, ba gwamnati ta dakatar da kai ba ne dan kana karantar jihadi da jihadi ba, a'a, hukumar malamai na jihar Niger sun dakatar da kai ne saboda danjan da suka hango da ka iya jefa jihar a ciki saboda abubuwan da kake fada. To inda littafi ka saka kake karantawa da sunan jihadi na manzon Allah, zaka karanto abubuwa da yawa wanda malamai magabata na ƙwarai suka karanta, wanda kuma mu ba mu ji haka daga bakinka ba. Iyaka kawai sai dai ƙoƙarin hautsine da wato ainihin ingiza mai kantu da tuntsira mara tunani da kake yi a cikin karatuttukanka, wanda wannan ne ya kamata ka gyara shi. Ita ce Muntaha Sidik. Kuma na faɗa maka sai na maka silsila biyar, yau ita ce ta uku, ka jira akwai ta huɗu, ka jira akwai kuma ta biyar da ikon Allah, wanda dukkanin su karatu ne za a maka su domin ka koma dai ka fahimci cewa lalle mun sauke nauyin da yake kanmu. Yawa. Kuma sannan na tura maka ƙalubale, ai na tura maka ƙalubale. Kalubalen shine idan ka ji abun ba su maka ba, to amsa muƙabalan mu, amsa mana muƙabala Muhammad bin Muhammad. Ai mun yi magana da kai, ni da kai a waya, akan cewa in ka dawo karatu za mu yi muƙabala da kai. To amsa muƙabala kawai, amsa muƙabala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Qala Ibnu Qudama rahimahullah, Ibnu Qudama Allah ya kara masa, Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce ka duba Al-Mughni mujallal na 9 shafi na 163, yake cewa wal jihadu alal wal jihadu, ya ce kaga jihadi fardun alal kifaya, ya ce farilla ce wacce wani na iya ɗauke ma wani. Iza qama bihi qaumun, idan aka samu wasu mutane suka tashi domin yin jihadin, sakata anil baqin, to jihadin ya faɗi akan saura. Ma'ana fardul kifaya, ya ce ma'ana ta fardul kifaya shine allazi in lam yaqum bihi man yakfi, idan mutum aka samu ba a samu waɗanda za su tashi domin su isar da wannan sako ba, asiman nasu kulluhum, to duka mutane sun mene, sun yi laifi akan wannan. Idan yanzu aka samu ba a samu al'umma suka tashi ba domin su yi akan tafarki na ƙwarai, akan karantarwa irin na manzon Allah, akan karantarwa irin na malaman musulunci ba, kamar yadda jiya muka yi bayani ba, to mutane za su yi laifi gaba ɗaya. Sai ce wa in qama bihi, idan aka samu wasu suka tashi, man yakfi, wanda suka tashi domin yin sa, sakata an sa'irin nas, to ya faɗi akan sauran mutane kulluhum gaba ɗayan su. Fal khitabu fi ibtida'ihi yatanawalu al-jami'i ka fardil ayan, kenan maganan a matakin farko yana zuwa ne akan wajibci akan kowa, amma ana samun wasu sun tashi domin yin sa, to ya faɗi akan al'ummar musulmi. Summa yakhtalifani fi anna fard al-kifaya yasqutu bi fi'li ba'd an-nas lahu Malamai sun yi saɓani akan cewa ya ce fardul kifaya yana iya faɗuwa akan wasu ɗaiɗaikun mutane ko kuma yakan iya tabbatuwa akan wasu. Wa fardul ayani la yasqutu an ahadin bi fi'li ghairihi, kuma sannan fardu ainin baya faɗuwa akan wasu saboda an samu wasu 'yan ɗaiɗaiku sun ya ce wal jihadu min fardul kifaya. Shi jihadi ya kamata mu sani yana cikin aikin musulunci wanda wani na iya ɗauke ma wani. Wannan karatun muke so kai na Suleja ka tsaya ka fahimta ka ji. Fi qaulihi, fi qauli ammati ahlil ilmi, dukkanin jagorori malamai masu ilimi sun yarda da wannan. To shugaban masu ba da fatawa na Suleja, kai ka zo ka fallanta wa mutane gaba ɗaya kansu. Yace saboda haka qala Sheikh Ali bin Baz rahimahullah, Sheikh Ali bin Baz ya ce sabaka an bayyana, ya ce hakika ya gabata mun bayyana aksar min marra, sama da so ɗaya, annal jihada, lalle shi jihadi fardun kifaya la farda ainin, shi farilla ce wacce wani na iya ɗauke ma wani, wasu suna iya ɗauke ma wasu, ba wai farilla ne na wajibi akan mutane ba kamar yadda sallah take ba. Yawa. To amma na ji kana magana kan cewa ba sallah ne kawai Allah ya daura wa mutane su yi ba. To mutanen da ba sa sallah za su iya tsaya maka filin daga ne aka ce maka? Idan sallah ba shine mai muhimmanci ba, filin dagan da aka je ake yin yaƙin, kai na Suleja, wato Allah madaukakin sarki jagwab kenan. Cip jagwab. Allah madaukakin sarki ka fahimtar da mu addini. Ka manta a wajen yaki mai Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Da sallah da jihadi wanne ne kan gaba? A halin kana jihadi an ce ka bar sallah? Idan mutum ya bar sallah yanzu ya zama kafiri. Idan mutum ya bar jihadi bai yi inadi akan ta ba, ba kafiri ba ne shi. Sai idan yayi inadi akan bata cikin abin da musulunci ya zo da shi kuma bata cikin abin da manzo Allah ya kwadaitar, kafin yake zama kafiri. Amma idan mutum ya bar sallah fa al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman taraka faqad kafara. Amma ka zo ka ce ba su ne abubuwan da musulunci kawai aka daura musulunci akai ba, ba kawai sallah ba ne azumi. To idan ka rusa sallah kaga ba su da muhimmanci, to ina rukunin addini kenan? Wanda bai tsaye da sallah ba, bai iya azumi kamar yadda ya kamata ba, ina zai iya tsaye maka filin daga? To shashe kawai. Sai mutane sun tsaye da sallan, lokacin da suka ce a ba su su je su yi yaƙin, irin ingiza mai kantun da kake kai yanzu, mai Allah ya faɗa musu? Kuffu aidiyakum wa aqimus salata, ku kame hannuwanku ku tsaye da sallah tukunna. Kai ka zo ka ce sallan ba ita ce kan gaba ba, zafin kanka ne akan gaba ko? Wai na sule da zafin kanka ne akan gaba? Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Amma ban sha mamaki ba, saboda dama baka yi karatun alqur'ani. Ta yi yiwa tartilan ɗinka baka sauke shi daga bakar hannasi ba, baka iya tartilan daga bakar hannasi ba, ballantana hadda. Kana kan abun hawa, alaji, ka saurara ka ji, kana kan abun hawa, kana kan abun hawa, ana baka umarni ka je ka yi mene? Ka yi sallah a filin daga, ka yi sallah a filin daga. Amma ka zo kana magana kan cewa wai sallah ba ita ce kan gaba ba, wace ce kan gaba? Magana ne akan abin nan. Magana ne akan abin nan. Yawa. Na ga wani bugegge yana magana wai kana maganan ka shi ba ta kai yake yi ba. Idan ba ta ni yake ba, ka je ka tambaye shi ka ji, zai baka amsa. Yawa. Idan karatun bayi taɓa shi, da ba zai fito ya ce ban fahimci addini ba. Bugegge shine wannan kenan. To saboda haka shi da ya fahimci addinin gashi baya iya tantance wanne ne kan gaba. Saboda haka sallah malam ita ce gaba da komi. Sallah ita ce gaba da komi. Da haka kai a fahimtanka jagoran yan zaɓe haramun, fahimtarsa shine sallah ba ita ce gaba da mene ba, da jihadi ba. Shi fahimtarsa kenan, shi kuma nashi ta nan ya fito. Yawa, ya ce ba iya sallah ne kawai aka ce ka mene ka tsaya ka yi ba. Yawa, to ka mutu ka je ka baka sallah gaban Allah ka ga ikon Allah. Yawa, annabawa nawa jiya na karanta maka wanda ba su yi jihadi ba, ba su yi da'awa ba ne? Dama dukkaninsu babu wanda baya sallah a cikinsu. Saboda haka abin da ya kamata ka ɗaura ɗalibanka a kai su fahimta shine sallah ita ce kan gaba. Sallah ita ce gaba da komi. Sai sallansu ya tsaya yadda ya kamata Kafin tukunna za su iya tsayuwa a filin dagan jihadin, su yi jihadin yadda ya dace. Yawa, saboda haka idan ba su tsayi da sallah ba, wallahi ko an je filin dagan guduwa da su yi, saboda ba su da ƙarfin zuciya da ƙarfin imani, ba za su iya tsayuwa ba. Yawa, ba za su iya tsayuwa ba. So saboda haka shi yasa kaga me yasa Allah madaukakin sarki ya kawo mana yadda ya kamata ku yi sallah idan kuna yaƙi. Kana karanta Qur'ani kuwa na Suleja? Na Suleja, wai kana karanta Qur'ani kuwa? Ha? Eh? Kana karanta Qur'ani? Tafi cikin suratul Nisa. Me Allah madaukakin sarki ya faɗa? Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum. Idan jihadin ta fi sallan muhimmanci ne yasa aka ce a bar jihadin a zo a yi sallah in lokacin sallah yayi. A sanya ku raba kanku, wasu idan suka zo suka yi su koma su je su fuskanci abokan gaba su yi gadin ku, ku kuma a gefe guda kuna yin mene? Kuna yin sallan. In kun gama kuma ku zo ku. Allah madaukakin sarki haka ya kasa abun. To ka zo ka ce ba ita ce kan gaba ba. Allah ya shirye ka na Suleja, Allah ya shirye ka. Allah ya ce waddal ladina kafaru, kafurai suna son law tagfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Allah ya ce wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tad'u aslihatakum. Sai Allah ya ce wa khuzu hizrakum inna Allaha adda lil kafirina azaban muhina. Sai Allah ya sake kawo maganar sallah, sai ya ce fa idza qadaytumus salata. Kaji duk abin da ake magana akai sai an kama maganar sallah. Sai Allah ya ce fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sai Allah ya ce fa idza ma'anantum fa aqimus salat. Sai Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda haka kai na Suleja, sallah ita take gaba da jihadi. Sai mutum ya samu sallah, sallah ta zaunu a zuciyarsa, sallan ta zaunu tukunna kafin. Kuma abinda Allah ya faɗa musu kenan, kuffu aydiyakum wa aqimus salat, ku kama hannuwanku. Ba jihadi ya kamata ku yi ba, sai da kuka shekara 13 a Makka ba kwa jihadi, tsallan sallah kuke tsayarwa. Allah madaukakin sarki kafin aka koma can aka tsaye da jihadi na kusan shekara 10. Kaji na Suleja, kaji yawa. To abinda muke gaya maka kenan, ana gaya maka, ana jawo ka, ana gaya maka ka je ka samu malamai su karantar da kai. Yawa, girman kanka ba zai barka ka kama hanya ka ɗauki littafin ka je makaranta ba. Yawa, so saboda haka sallan ita ce kan gaba, wannan kenan. Da haka Imam Sheikh Ali bin Baz ya ce wa ala jami'il muslimina an yujahidu fi nasri ikhwanihim bin nafs. Wajibi ne da ya zama ana yakan musulmai, to taron musulmai su taimaki ƴan uwansu da zuci da rayukansu, wal mali da dukiyansu, wasilahi da kuma makami, wa da'awatil mashhura da kuma wato ainihin addu'a wacce yake shahararre. Sai ya ce wa da'awa da addu'a, wal mashwara da kuma mene, da kuma shawara. Sai ya ce fa iza kharaja minhum man yakfi, idan aka samu wasu jama'a sun fita domin su je su kare ƴan uwansu musulmai, salimal jami'u min al-ism, to dukkanin sauran al'umma musulmi sun riga sun wofanta daga wannan. Sai ce wa idza tarakuhu kulluhum athimu jami'an, idan muka ƙyale ƴan uwanmu muka bari aka cin musu aka walakanta su, to babu shakka mun yi laifi gaba ɗayan mu. Sai ya ce fa alal muslimina fil mamlakati wa ifriqiya wal maghrib wa ghairiha an yubadhilu taqatahum wal aqrab wal aqrab fal aqrab. Yace ya kamata musulman da suke Afirka da musulman da suke Maghrib da musulman da suke Nigeria da sauransu su taimaki ƴan uwansu da suke wani waje. Duk zafin kan da kake yi, ai ka zauna a Misra, tsakaninka da Palestine ba nisa, ka taba shiga ka je ka kai musu doki? Ka ɗauke mana mu a matsayin mu na matasa 'yan Najeriya, tunda jihadi kake so ka yi, ka taba zuwa Palestine? Ka zauna a Misra ai, me yasa baka je Palestine ka kai ɗauki ba a lokacin? Sai yanzu ka zo nan kana neman ka kama na tsamin baki. Ka bibiyi abubuwa bisa ka'ida na ilimi yadda malamai suka ajiye, ba za ka bi ba. Ai ka yi zaman Saudiya, ka yi zaman abin na Misra, tsakaninka da Palestine ai ba nisa. Me yasa baka yi kuɗin moto ka tsallaka ba? Me yasa baka yi kuɗin jirgi ka je ba? Ka je ka kai musu doki. Ka zo kana cika mana baki anan? Ba cika baki ya kamata ka yi anan ba. Mu anan yanzu da'awa muke bukata, karantarwa muke bukata. To ga Palestino a Gaza suna neman agaji, tunda kana da ƙarfi me zai hana ka je? Ka ɗauke mana.
Sai mu haɗa ma guziri ka je ka, ba wani abu ba ne. Ka je ka kai musu ɗoki, falillahi alhamdu wal man. Kuma Allah in kai da kyakkyawan niyya, Allah zai baka lada. Ba a ce dole dole sai a Najeriya in ka daga wani abu kafin tukunne ya zama jihadi ba. Can ma an fi buƙata a yanzu. Yawa, can Gaza an fi buƙata. Me dai hana ka kai ɗoki can? Me dai hana ka kai ɗoki can? Tunda mu a Najeriya mu muna kuffu aydiyakum ne tukunna wa aqimu salat. Ba mu kai uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu ba wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, ba mu kai wannan matakin ba. Haka malaman mu suka ce ba mu kai ba tukunna, ba mu yi wannan ƙarfin ba. To tunda kai ka fahimci an yi ƙarfin an kuma kai, to me zai hana ka fara zuwa Palestinu ka kai musu, ka kai musu abin nan, ka kai musu wato ainihin doki, ka je Gaza ka kai musu doki mana. Allah ya samu gani. Saboda haka malam ya ce fa iza hasalatil kifaya min dawlatin aw dawlataini, idan aka samu wasu musulmai ƙasashe guda biyu suka kai doki wa ƴan uwansu musulmai, aw salasu duwal, ko kuma ƙasashe guda uku suka kai doki wa ƴan uwansu musulmai, aksar sakata anil bakin, to ya faɗi akan sura. Sai ya ce wahum mustahiquna lin nasri, wa'annan zai kasance suna daidai da samun nasara. Wal wajibu musa'adatihim didda aduwwihim, abin da yake wajibi shine a taimake su kishi akan kishiyan wa abokan gaban su, lanahum mazlumun, saboda su an zalunce su. Wallahi wallahu amara bil jihad lil jami', Allah yayi umarni da jihadi ma kowa a daidai kan wannan gaba. Yace wa alaihim an yujahidu didda a'da'illah, dole ne mu yi jihadi ga abokan gaban da suka taso mawane wa ƴan uwanmu musulmai a wani waje, hatta yansuru ikhwanahum, domin mu taimaki ƴan uwanmu. Wa iza taraku zalika, in muka bar haka aka zo aka kashe su a banza, asimu, to mun yi laifi. Wa idza qama bihi man yakfi sakata al-ismu anil baqin, to idan aka samu wanda suka tashi akan wannan, to ya faɗi akan kowa. Wannan bayanin kenan. Rabi'an, kaso na huɗu, ya ce wa yakunu jihadul kuffari bil yadi wajiban, yana zama jihadi na kafurai da hannu wajibi ne, muta'ayyinan fi arba'i halatin, amma a halayya guda huɗu. Wannan karatu ne nake so ka san shi, ka san shi na Suleja, ka san wannan karatun. Kai Muhammad bin Muhammad, ka san wannan karatun. Yawa, iza hadara al muslimu al jihad, jihadi sai ya zo musulmi yana rayi tsakanin kafurai da musulmai, wajibi ne musulmi ya shiga, wajibi ne musulmi ya shiga, wajibi ne musulmi ya shiga. Kaji ɗaya. Abu na biyu, iza hadara al'adu wa hasara al-bilad, abokan gaba suka zo suka katange musulmai suka hana ku komi, wajibi ne a matsayinka na musulmi ka tashi ka shiga cikin wannan, wajibi ne ka tashi ka shiga. Yawa. Abu na uku, abu na huɗu, iza stanfara al-imamu ar-ra'iyya yajibu alaiha an tunfar, idan har wato ainihin jagora ya ba da umarni ya ce wane fito mu fita filin yaga daga, to umarnin jagora zai kallafa maka dole ka fito a jida da kai. Iza uhtija ila zalika shakhs wala yasuddu ahadun masaddahu illa huwa, idan ya zamana aka nemi ka fita babu wani wanda zai iya tsayuwan daka a kwamandanci a wannan yaƙi sai kai, malamai suka ce to wajibi ne akan ka kaji. Wayannan halayya guda huɗu su ne wayanda halin da suke sa wato ainihin musulmi ya tashi ya shiga cikin kowace irin rigima idan ta taso tsakaninsa da wanda ba musulmi ba. Yawa, ba haka kawai musulmai suna zaune, kafirai suna zaune, ahlul hudna ba su yaƙe ku ba, ba su cije ku ba, ba su walakanta addinin ku ba, ba su zage ku ba, to me ya kamata ku musu? Sai ku ɗauke makami ku yaƙe su? La, wa'azi ku karantar da su. Wannan shine aikin da manzo Allah ya a Makka, a Madina, shine kuma aikin da ya a Makka. Ya zauna cikin kafiran kiransu yake zuwa ga addini. Yawa, wannan karatun ne baka san shi ba. Yawa, to saboda haka waɗanda kafiran da suka taso muku za su yaƙe ku, suka hana ku karantarwa, an je wa'azi ma a yankin su suka kashe wasu a cikin ku, to waɗannan su ne dole ku tashi musu. Yawa, waɗanda suke zaune su ba su zage ku ba, ba su ci mutuncin ku ba, ba su hana kai ku yaɗa addinin ku ba, meye damuwanku? Su musulunta, musulunci ya samu karuwa, ba ku ɗauki makami ku hallaka su ba. Wannan karatun ba kai baka san shi ba, kai ba baka san wannan karatun ba, saboda tsantsagwaryen zafin kai da yake tsakwar kanka. Yawa, to yanzu idan aka tambaye ka wayannan kristocin da suke Suleja, su a wani mataki suke a wajenka?
Sun takale ka, sun cije ka, sun hana ka karantarwa, sun ce kar baka isa kai wa'azi ba. Me ya kamata ka musu? Su suna wani matsayi ne a wajenka? A wai su suna wani matsayi ne a wajenka su? To mu cire su, su idan muna jiran amsa daga gare ka, ka faɗi wani matsayi su suke a wajenka, waɗanda ba musulmai wanda suke zaune tare da kai a Naija ko a Suleja, su suna wani matsayi ne a wajenka? Shin wa'azi ne ko a'a, wani irin matsayi suke da shi a wajenka? Kuma ya kake kallon su kai? Tambaya na biyu, wai wannan rigima da kake ta ce a tashi, a tashi, a tashi, a tashi, da su waye za ka yi ne kan arewacin Najeriya nan? Yan uwanka ne fa musulmi masu sallah, wanda kake da masallaci a cikinsu, kake rayuwa a cikinsu, ka tashi a cikinsu, ka yi islamiyansu. To da wasu wa ka yi? Shi yasa na ce akwai manufa wacce kake tafiya a bayanta, akwai manufa da kake tafiya a bayanta. Kenan ashe idan irin wancan abin kake so ka dasa, ashe ba tsakiyan cikin musulman ya kamata ka kawo ba. Muna da inda yake babu musulman, muna da Enugu ba musulmai ba ne, sai ka je ka kafa da'awar a can, ka je ka kafa da'awar a can. Na farko dai kai ba nunannen malami ba ne. Na biyu, kai baka da harkar shugabanci a gabanka, kai ba ko kansila, kai ba kansila ba ne, kai ba komi ba ne a malantan kuma tukunna. To ta ina ka samu lasisin da za ta baka ikon yin yunkuri akan wani abu yanzu haka? Ta kowane fuska baka cika ba. Shekarunka ban yi tsammanin ka cika shekara 30 cicin ba, a yanda ake ce baka san Boko Haram ba. Shekaru 30 ma baka cika shi ba tukunna. Shekarunka ba su kai ba, tajribanka, gwagwarmayanka na rayuwa bai kai ba, karatunka bai kai ba. Dan da bakinka ka faɗa ka ce an ce lokacin da aka yi rigiman Boko Haram ma baka da wayo. To kuma nan 2004 baka da wayo. A lokacin mu muna junior secondary school, muna iya karanta, muna iya ɗaukar littafi mu karanta a lokacin. Kai a lokacin baka da wayo. To da haka ne ka jagorance mu? Baka ga jiya ba, baka ga yau ba, baka karanta history ba, haka ka jagorance mu? Idan aka sallama maka jadal, to ya za ka yi da mutane? Ya za ka yi da mutane? In yanzu malaman ƙasar nan duka suka ce to mun ji, jagorance mu, me za ka fara yi? Me za ka fara yi? Duka ka mai da kowa kafiri, kai ka kaɗai ne musulmi kawai, saboda ana jin tsoronka. Ko saboda ana tsoronka, saboda ko ana jin tsoronka, kai ka ce kai kana da zafin harshe, kana da baki. To bismillah, bismillah. Yawa. So saboda haka wannan zafin kai din, matasa ku kama kanku. Wallahi, wallahi, ɗalibai da kuke ruɗuwa da wannan yaron, ko ku shiga hankalinku, ku dawo cikin hayyacinku. Ɗaliban da suke Zaria, ɗaliban Kaduna, ɗaliban Bauchi, ɗaliban da suke Kano suke bakin ɗinka, ɗaliban da suke Bidda suke bakin ɗinka, ɗaliban da suke Suleja suke bakin ɗinka, ɗaliban da suke cikin Abuja suke bakin ɗinka, wallahi ku dawo daga rakiyar yaron nan. Ku tsaya ku je ku nemi malaman Allah su karantar da ku. Ku tattara shi ku ajiye shi a gefe, ya je ya yi karatu ya dawo tukunna kafin ya karantar da al'umma. Wannan ita ce mafita. Amma wannan hanyar ba za ta bulle da kai ba, wallahi ba za ta bulle da mu ba wannan. Saboda kan da mu ji tsoron Allah ko mu ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan, ƙalubale kenan. Ƙalubale, muna jiran amsanka akan wannan. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce yajibul jihad, yajibul jihad wa yakunu fardu ainin idza hadara al-insanu al-qital. Yace jihadi yakan zamo wajibi ya koma fardu ainin ne idan ya zama na mutum ya samu kansa a cikin jihadin, ya samu kansa a cikin yaki kawai. To a nan wajen babu wani magana, bai da alternative. Yace wa hadha huwa al-mawdi'u al-awwal min al-mawadi' allati yata'ayyana fiha al-jihad. Wannan yana daga cikin waje na farko da jihadi kan zama wajibi akan mutum. Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. Sai ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutahalifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Idan kuka haɗu da abokan gaba, to babu juya baya. Zaka juya baya ne idan kaga ana so a cimma wasu group ɗin musulmai, ana neman a far musu. A nan kun ci ƙarfin wasu, to ya halatta ka je ka kai ɗauki a can. Ko kuma ka yi juyawa da baya ga rago, ba tsoro ba ne, shirin menene? Shirin attack ne. To wannan shine halatta maka musulunci. To mutum ya samu kansa akan irin wannan, to ba shi da wata alternative sai dai kawai ya shirya ya kutsu. Wannan maganan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya yi shi a cikin Sharhul Mumti, kuma ya kawo bayani a kansa. Yace abu na biyu, iza hasara baladuhul adu fa yajibu alaihi alqital. Idan abokan gaba suka zo suka katange ku a garin ku, to dole ne ku fitar da kanku. Dole ku hanyar da za ku fitar da kanku, in ba haka ba su kashe ku, su muku kisan kiyashi. Saboda haka ya ce li annal aduwa iza hasara albiladu fala budda min ad-difa, dole ku kare kanku. Wannan kenan. Saboda haka abin da ya kamata ka sani dangane da wannan yana da kyau matuƙa sosai. Abu na uku ya ce idza qala al-imamu infiru, idan jagora ya ce ku fito gaba ɗaya. Yanzu muka tambaye ka waye jagoran da zai ce a fito gaba ɗaya a Najeriya, za ka iya kawowa? Ko kai ne jagoran? Eh, ka faɗa mana, kai ne ka zama jagoran ne kai? Wani jagora ne zai ce a fito gaba ɗaya wanda za a fito? Kai ne jagora? Kai ne jagoran? Amsa muke nema, kai ne jagoran? In kai ne jagoran, to ka cika capacity na jagoranci? Ka cika su? Abubuwa na wato ainihin jagoranci ka cika su? To kaga wannan su ne tambayoyin da ya kamata wato ainihin kai wa kanka. Akwai abin da nake so mu yi ishara a kansa wanda wato ainihin ya kamata ka sani dangane da jihadi. Jihadi, halayyan da suke sa a yi jihadi, wayannan hawalul jihad, halayyan da suke sa a yi jihadi, muna da guda biyu a Najeriya wanda kwata-kwata baka magana a kansu. Malamai sun yi ishara akan wannan. Ka duba bayani wanda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid yayi akan wannan. Ahwalul jihad fi sabilillah, halayyan da suke jawo ayi jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah, halayya ne guda huɗu. Yawa. Abu na farko, yawa, akwai jihadu diddil kuffar wal mushrikin, a tayar da jihadi da kishiyantan kafirai da mushrikai. Wa huwa amrun lazimun li hibzil muslimin, al'amari ne tabbatacce wajen mene? Wajen wato ainihin lizimtan mutane musulmi, min sharrihim, saboda su kuɓutar da kansu daga sharrin wayannan mushrikai, wali nashrin islami bainahum, domin su yada musulunci a tsakanin mutane. Wa yukhayyiruna fihi ala tartibi bainal islam, sannan za a ba su dama ko dai su shiga musulunci a rabu da su da yaƙi, aw daf'il jizya, ko kuma su ba da jizya. Ashe musulunci damuwarsa ba zubar da jinin ba ne yadda kake so ce da aka fito da takwabi ka gwada yadda ake sara kan kafiri. Eh, musulunci amma damuwarsa ba wai zubar da sara kan kafirin shine a gabansa ba. A'a, musulunci damuwan musulunci kafirin ya shigo cikin musulunci ne. Wai in tambaye ka, idan musulunci bai kalli wasu kafirai a matsayin cewa suna da kyakkyawan zuciyar da za su iya shigowa cikin musulunci ba, me yasa Allah zai ce a ɗauki zakka cikin kuɗin zakka a ba su? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Al mu'allafati qulubuhum musulmai ne? Ba musulmai ba ne. Ba musulmai ba ne. Yawa. Idan musulunci damuwansu a kashe su ne gaba ɗaya, ba su da wani aminci, me yasa Allah madaukakin sarki zai ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima? Me yasa kana tafiya ba fikihu, ba karatun, babu fahimtar addinin? Yawa, ka roki Allah madaukakin sarki ya fahimtar da kai addini. Yawa, saboda barnan da kake ciki. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka wannan kenan. Sai a ce ko dai a yaƙe su ko su ba da jizya, awil qital, ko kuma a yaƙe su. Ka ji kaso na farko. Kaso na biyu, jihadu wato ainihin diddil murtaddin, jihadin da ake yi kishiyan waɗanda suka bar addinin musulunci, suka yi ridda anil islami, suka bar musulunci, kamar yadda Abubakar ya yaƙe su. Wa yukhayyiruna ala tartibi, su kuma za a ba su zaɓi ne bainal audati, su dawo cikin musulunci, awil qitali, ko kuma a yaƙe su.
Kaji wannan? Hali na nawa? Hali na biyu da yake tabbatar da jihadi. Hali na uku na jihadi shine halin da kake masa dojin, kake gudunsa, baka son shiga, kuma akwai su. Har a yankin ku na Niger sun addabi wani yanki. Shine jihadu diddal bugati. Jihad diddal bugat shine jihadin da daka tashi ka yaƙi waɗanda suke masu ɗagawa mutane hankali, 'yan bandit, 'yan fashi, 'yan kidnapping, ka tashi ka mene, ka yaƙe su. Wai shin kan Naija ba tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da 'yan bandit a lungunansu ba? To me dai hana maimakon mu musulmai matasan mu ka zo ka samu a fitina a cikin gari, ka ɗauki wannan halin jihadi na uku ka nufi cikin lungunan mana, je ka lungunan mana, ina 'yan bandit ga sunan a Zamfara, ƙasar ka ce, ka je ka kai ɗoki mana, je ka Sokoto, ga Bello Turji ya sa jama'a a gaba, kawo ɗoki mana wa mutanen Zamfara, kawo ɗoki mana wa yankunan nan da suke cikin wani irin hali. Shi ma jihadi ne na uku, bari ka ji shi yadda ake yin sa. Yace wa humul ladhina yakhrujuna ala a'immatil muslimina wa yusiruna alfitna, su ne mutane waɗanda suke fita wa biyayya wa jagora musulmi, ko kuma suke ɗaga hankalin musulmai a daidai lokacin da zaɓen da aka yi muslim muslim ticket ne. Yawa, muslim muslim ticket ne. Gwamnan Zamfara musulmi ne. Idan kai a wajenka ba musulmi ba ne, in ya mutu ba za ka masa sallah ba, mu a wajen musulmi ne. Musulman Zamfara da ake takura musu, musulman wato ainihin Sokoto da ake takura musu, dukkaninsu suna bukatan ɗokinka na Suleja. Wannan jihadin muna bukatan ta ka kai ta Zamfara. Diddal bugati jihadi ne da ake ana yakan yan bandit, jihadi ne da ake ana yakan yan fashi, jihadi ne da ake ana yakan yan tawayen da suke zuwa su daga gari. Ga Lakurawa nan sun shirya, suna ƙoƙarin su sa mutane a gaba. Ka kai ɗoki mana, je ka, je ka Zamfara, ga Lakurawa suna jiran ka. Kar ka zo ka sa matasa a cikin haulayi. Yawa, shine jama'an Zamfara za su yi na'am da kai, kuma za ka samu waɗanda za a haɗa ka da su, ‘yan hunters wanda za su taimaka maka wajen kawar da mene albugatu. Ka tabbatar mana da jihadul bugati a cikin mene, a cikin karantarwanka. Ka tabbatar da jihadul bugati a cikin karantarwanka. Amma ba za ka riƙi lankaye a jikin guda ɗaya, ka yi ta lilo, ka yi ta lilo, kana shan kwana, duk wanda ya zo ya taɓa sai ka ce kafiri ne ba, duk wanda ya taɓa ka ce kafiri ne ba. Ƙarya kake yi, muna kallon ka car car, muke kallon ka car, muke kallon ka. Yawa, saboda haka jihadul bugati akan zo ne ‘yan tawaye irin su Bello Turji, ‘yan tawaye irin wanda su irin su Lakurawa da sauransu sun addabi mutane, sun hana mutane zaman lafiya. To sai al'umma sai a tashi a yi jihadi wajen mene, wajen yaƙarsu. Fa in raja'u, idan suka dawo shikenan, in ba su dawo ba kutilu, sai a kashe su. Wallahi wallahi gwamnatin Najeriya da kake zagi da ka samu waɗanda da su baka wato ainihin mene, wallahi tallahi za ka samu gwamnatin da za su ɗaura maka baya akan wannan. Muna da yaƙini akan wannan. A cikin jagorori da muke da su akwai waɗanda ana yin abun ba sa so, kuma abun ya sa su a gaba. Ka zo ga su Sheikh Murtala Asada suna yaƙi da abun fitowar rana faɗuwanta, suna yi da abun da za su iya da bakinsu, saƙonsu na isa inda ya kamata ya je. Yawa, ka zo za su karfafe ka da addu'a. Ka zo ga babanmu malaminmu na nan, Sheikh Musa Lukuwa, zai taimaka maka da addu'a. Ka zo ga dattijon arziki Sheikh Bello Yabo yana nan, zai taimaka maka da addu'a. Kai ɗoki na Suleja, Muhammad bin Muhammad, zo ka kai ɗoki, ga jihadul bugati nan a mene, a Zamfara, ga jihadul bugati a Katsina, ga jihadul bugati a cikin Naija, wani yanki na Naija. Me kake jira? Har za ka tsaya kana karatu sai an dakatar da karatunka? Tun da kai kana bukatan jihadi ne, ga jihadul bugati nan. Kafuran su shugabannin da kake kafurta sun za su iya ayyada kama da hukuma in ka ce da ka ba da naka gudumawa. Kaga kai jihadi, ga lada, ga suna, ga ɗaukaka, ga shi kuma za a taimaka maka. Yawa, in dai fa Allah ka nufa, to akwai jihadul bugati. Kar ka je ka makale da jihadul kuffari wal mushrikin.
Kar ka je ka makale a jikin jihadul kuffar wal mushrikin, ɗauko jihadul bugati ka saka a gaba kai, shi ma jihadi ne, shi ma jihadi ne. Tunda malamanmu sun haska maka danjan da yake cikin abin da kake kai, ka kasa ganewa. To akwai jihadul bugati, ga karatun ya zo kai, ɗauka kai. Ka ji wannan? To Allah ya kyauta. Jihadi, hali na jihadi na biyu, jihadu didda, jihadun ne diddi qutta'i tariq. Jihadi ne da ake yi, ana yin sa ne domin a kawar da masu tsara hanya, yan fashi, kaji, yan bandit, kaji, yan bandit, yan refin, yawa, yan daga hankali, yan fashi, haya kilas, duka wannan jihadin wasu ake yi. Yawa, to su wannan wa yukhayyiru al-imam fihim baina qatlihim, su akan ba da zaɓi ne, jagora a gari, yawa, zai ba da zaɓi ne, musamman in ana shari'ar musulunci, ko a kashe su, aw sulbihim, ko kuma a tsire su, aw taqti'i aydihim min khilafin, ko kuma a zo a yanke kafansu na dama, a yanke hannunsu na hagu. Yawa, wa arjulum min khilafin, aw nafihim min al-ard, ko a kashe su gaba ɗaya. Wa uqubatihim hasba jarimatihim, uquban su na zuwa ne gwargwadon yadda suka walakanta yan adam. Da su zo su kama mutum, su a gaban ka za a harbi dan uwanka, su dinga tura muku gari ba siga kuna sha, su ya shakure ku. To su ma in aka kama su, irin abin da aka kama su na mutum irin sa ake musu. Shine ake kiransa da suna mene? Shine jihadu qutta'i turuq. Jihadu qutta'i turuq. Shi yasa sojojinmu muke ƙarfafa su, mu musulmai ne a wajen mu. Duk sojan da ya tafi wajen yaƙin fada da yan bandit, wallahi aka kashe shi, muna kyautata masa zato, in dai ya je ne dan ya kawar da mene? Ya kawar da barna. Ba ya je ne dan yayi yaki dan ƙasa ba, ya je ne dan ya kare rayukan al'umma, ya je ne dan ya kare al'umman musulmi da suke wajen. Ya zama soja a zuciyarka wannan. Ƙasar ta biyo baya, Allah da manzansa suna gaban ka matsayinka na musulmi. Saboda haka shi yasa muke muku addu'a sojojinmu, mu musulmai ne a wajenmu, ko muna musu addu'a. Yawa, duk sojan da ya je wajen yaƙi, ya je wajen yaƙan 'yan bandit, wajen yaƙan 'yan kidnapping, sai aka harbe shi a nan, muna kyautata masa zato matuƙar ya kula ya je ne dan Allah. Yawa, ya kasance ya je ne dan Allah, dan ya kare al'ummar musulmi na arewa. Ƙauye guda da a zo a ɗaga, wallahi baka yi mutuwan jaki akan bola ba. Da ikon Allah muna kyautata maka zaton za ka yi mutuwa ta alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓe ka a matsayin wato ainihin shahidi. Amma sa a zuciyarka dan Allah za ka yi. Ƙasar ta zamo a baya take, Allah da manzonsa na kan gaba. Uniform ɗin kuma da ita ne ta baka lasisi na riƙe bindiga, sai ka yaƙe su. To wannan yaƙin shi ma a cikinsa akwai mafita. Ni ban taɓa jin na Suleja yi wannan karatun ba, ban taɓa ji a bakinka ba na Suleja. Yawa, na Suleja, ban taɓa jin wannan karatun a bakinka ba. Saboda haka ka fito ka ilmantar da al'umma yadda kake ce kai ku karatu za ku yi, a gefe guda kuma kana neman ka jefa matasan mu a cikin bala'i. To wannan fa kana fakewa da guzuma ne, kana harban kasana, kuma muna kallon ka car, muke kallon ka. Yawa, muna kallon ka car. Don haka karatu fa sai mun maka shi, da ƴan koranka da ƴan son zuciyanka da masu mara maka baya, dukkaninsu su je su, in mun gama isar da saƙon mu, ya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Wallahi tallahi sai mun gama gaskiya. Abinda ka ɗauko shi ba zai bulle da kai ba. Abinda ka ɗauko shi ka jefa al'umman musulmi a cikin haula'i, wallahi tallahi ba za mu yafe maka ba. Matukar kai ganganci har abin nan ta kai ma matakin fitina, wallahi tallahi ba za mu yafe maka ba. Dan muna da haƙƙi. Yawa, muna da haƙƙi. Yawa, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana jinin mu, ka tsare mana dukiyar mu a matsayin mu na musulmai. Yawa, da haka akwai aiki. Aikin yanzu ba wai ka da fitina a cikin musulmai ba ne. Ga 'yan bandit nan, ga 'yan wa, ga 'yan kidnapping suna nan a jihar ka, suna nan a Zamfara, suna nan a Katsina. Yawa, to taho ga sunan. Jihadu qutta'i turuq, jihad na wato ainihin diddal bugati, fito ka yi shi. Wannan karatun shine karatun da nake so in maka domin ka fahimta. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya ganar da mu. Wannan kenan. Ladabi na ƙarshe da nan karanta maka, da za mu karanta sai mu ba da daman kira, shine adabul jihadi fil islam, ladabin da jihadi yake da shi a cikin musulunci. Idan musulunci ya zo zai shiga gari da niyan yakan mutanen gari, saboda sun an kira su zuwa ga addini sun ƙi, Kuma sannan sun hana, sun ki su ba da jizya, kuma sun ce ba a isa a isar da addinin a cikin su ba. To da musulunci yana da ladabba. Ka karantar da mutane wannan? Kuma wani gari ne na kafirai ka je kai wannan? Ko a cikin mu ne zaka zo kai wannan? Wai a cikin mu zaka zo kai wannan? Ka zo kana makale mana democracy, democracy, democracy. Shine maudu'i na gaba. Shi yasa ban taba magana democracy ba. Allah kai mu zama na huɗu. Zama na huɗu zan yi ne akan democracy. Da maganan wanda yake yin abin nan ba ɗaya ba. Sai in karanto littattafan, sai in mutura maka ƙalubale. Zo kana damu mu da maganan democracy, democracy, democracy. A cikin Niger akwai jihohin da kafurai ne, ba musulmai ba. Me yasa da'awarka ba za ka karkata ka je can ba? Ka je ka da niyan za ka yi wa'azi, sun hana ka shiga garin, sun kace musu za su ba da jizya. To kai shugaba ne da za ka iya kallafa musu jizya su bayar? Da idan ba su ba da jizyan ba har za ka zo ka yaƙe su? Waye kai? Wa'annan fa abubuwan muke so ka fahimta, ka kasa ganewa. Wannan abubuwan muke so ka fahimta, ka kasa ganewa. Yawa, amma ka samu wawaye yara masu ƙarancin shekaru suna maka ingiza mai kantu, ka je ka a tura ka, daga bayan an maka turin je ka ka mutu, shikenan. Yawa, Allah ya sawake. To ga ladubban jihadi, ka ji. Yawa, daga cikin ladabin jihadi, idan aka zo, ka san manzo Allah lokacin da ya tura Mu'az bin Jabal zuwa Yaman, ya gaya masa cewa kai da ka je mutane ne wajen ma'abuta littafi, ya zama abin da ka fara kiransu akai shine mene? Kira zuwa ga Allah. Ba cewa ka je ka zara takwabinka ka fara cin musu ba. A'a. To idan aka je aka shiga, daga cikin ladabin jihadi akwai adamul gadri, ba a yaudaran wanda aka je wajen su. Ba za ku je musu da niyan wa'azi kuma ku yake su ba. In kun zo kuma musu wa'azin sun ki kuma sun ki kaza kafin tukunna. Yawa, suka takale ku ko suka cin muku, to sai ku kare kanku, ko kuma ku gaya musu to ko ku ba da jizya ko mu yake ku. Wannan karatun ka san shi? Ka karantar da ɗalibanka? Adamu qatlin nisa'i, ba a kashe mata. Wal atfali, ba a kashe yara ƙanana. Wa shuyukhi alkibar, tsofi ba a kashe shin an je jihadi gari. Duka waɗannan suna nan a cikin musulunci. War ruhban, malamin coci, malamin coci, malamin coci, kai na Suleja, malamin cocin an je jihadi ba a kashe shi in yana cikin coci, sai dai ya ɗauki makami a kanku. Fada ba a kashe fada a cikin coci, ba a kashe shi. Na Suleja, duk wannan karatun baka san shi ba. Yawa, ka haɗu da dabbobin yara marasa tunani, suna nan suna maka ingiza mai kantu, su kai ka su baro ka, ka jefa al'umma a cikin bala'i, kuma ka ce kar a gaya maka, saboda kai ka haife mu ko ka ce ba uban da yake ɗaukar nauyin ka, kai ba yaron uban kowa ba ne, mu kuma ka ce mu yaron uban ka ne mu ko da zaka zo ka zage mu, ka kafurta mu, ka kafurta malaman mu, kuma sannan mu ji tsoron ka. Ƙaryar ka ta sha ƙarya wallahi, wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. To malamin coci ma na cikin coci bai ɗauki makami a kanku ba, ba kwa ɗaukar sa. To kai a kalan irin naka da awan yadda masallatan izala ka mai da su coci, to in kaga cocin kuma ya da kare kenan. Ta a to malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, Allah ya shirya da al'ummar mu. Masallatayyan izala kake mai da su coci, ka ce tamkar coci suke. To ran da ka fita jihadin ka tarar da su coci, ya kai kenan? Ka tarar da fada a cikin coci, ya ka masa? Ya ka masa wai? Tunda malaman musuluncin suna da kurakurai, dukkanin su kace masallacin su kaman coci ne. Ka zo ka bar da asu kace in bid'a ne, wasu ma a cikin su kace kafirai ne. Musulman malaman ma fa kenan masu kurakurai. To fa ma baluka da kafirin malami fada a coci da aka ce kar ka taba shi a tsarin musulunci, to kai idan ka haɗu da shi ya kai da shi? Tsarinka na Suleja, na Suleja, tsarinka ba tsarin addinin musulunci ba ne. Ka sake tafiya inda ka sake ta, ka sake tafiya inda ka sake. Yawa, abu na gaba, idza lam yuqatilu, idan ar kuka haɗu da malamin coci, fasto, sai ya zama na bai ɗauki mataki, bai ɗauki makami akan ku ba, bai zage ku ba, kuka zo jihadin ku, bai ce muku komi ba, yana zaune a cikin cocinsa, kar ku taɓa shi, kar ku taɓa shi. Musulunci ce kar ku taɓa shi. Ka ji wannan na Suleja? Fa in qatalu, idan ya tashi ya ɗauki makami akan ku, kharrasu aw kana lakum ra'ayin wa tadbiran qutilu, ko ya cin muku, ko yayi ƙoƙari wajen ya shirya dabaran da da a cin muku, to a nan wajen shi ma sai ku abin nan ɗinsa, sai ku yaƙe shi. Wannan tactics ɗin da wannan karatun, ka zauna gaban malamai sun ilmantar da kai? Kai da ka fahimci addini, ka ce ni ban fahimci addini ba. Yawa, kai ka fahimci addini, ka san wannan?
Kai da ka fahimci addinin ka san wannan. Daga cikin ladubban akwai minha albu'udu anil ujubi, ka nisanci jiji da kai, saboda Allah baya son alfahari. Allah ya taba jarabtan wani annabi daga cikin annaba saboda yayi alfahari da yawan sojojinsa, har aka samu manzo Allah na addu'a, Allahumma bika uqatil wa bika usawil wala hawla wala quwwata illa billah. To ba a jin jiji da kan muna da yawa. Iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Dole ku cire jiji da kai. Yawa, dole ku cire jiji da kai. To yadda kake takama ba uban kowa a gabanka, kai ba yaron uban kowa ba ne. Eh, kai ba yaron uban kowa ba ne. Da jiji da kai shine zaka je kai jihadin? Allah ya barka. Ka sake tunani, ka sake tunani. Yawa, gaskiya sunanta gaskiya. Yawa, da sannu da ka gane me muke gaya maka a gaba, zaka gane. Yawa, zaka gane. Wal batsari, da jiji da kai, war riya'i, da riya, son a sani, duka wannan sai ka cire shi, sai ka cire shi. Mu aka dakatar da mu a karatu, mu mun dawo karatu. Batsar, yawa, riya, yawa. Gidan rediyon DCL sun ji ni, BBC sun ji ni, kaza sun ji ni, YouTube an ji ni, TikTok an ji ni, Instagram duk taɗi na ake yi. Sai ka cire riya. Duka wannan sai ka cire su kafin tukunna Allah madaukakin sarki yake iya ba da dama ka ci nasara. Ka ji wannan? Yawa. Wa adami tamanni liqa'il adu, kuma ba a fatan hadu da abokin gaba. Duk wannan na cikin ladubban jihadi. To amma kai neman su ma kake yi, ido a rufe, suna zaune, maimakon ka karantar da su, ka koya musu addini, a'a, kai neman su da fitina kake yi, a tada rigima, kai dai ayi jihadi. Eh, ayi jihadi, kai dai jihadi dai jihadi, kai ayi jihadi. To ba a neman rigimar, ba a fatan rigimar, ba a tamanni, wato ainihin tamanni da liqa'ul adu, ba a yin fatan haɗuwa da abokin gaba, sai dai idan babu, sai dai in ya kasance la mahana da fihi. Yawa, ka ji wannan? Abu na gaba, wa adami tahriqil adami, in aka zo ba a kona dan adam idan an cin su, in an ci garin da yaki. Wal hayawani, ba a kona dabbobi, bin nari, da wuta, ba a yin haka. Wa minha ardul islami alal adu, matakin farko akan fara bijiro da musulunci ne wa abokin gaban kafin tukunna akai ma matakin cewa a kashe shi kawai, mutu a arne kawai, ya tafi kawai, arna ne ku, dukan ku arna ne kawai. A'a, ya salam, hai malam, Allah ya sawake, Allah ya sawake. Yawa, Allah ya sawake, Allah ya sawake. Allah ka ceto bayinka, ya Ubangiji, Allah ka ceto bayinka, Allah ka ceto bayinka daga sharrin wannan lokaci. Yawa, ka ji wannan? Fa in abau, idan suka ki, fal jizya, to sai an sa jizya kafin a fara maganan yaki. In suka ki, fa in abau, suka ki jizya, to halla qitaluhum, to a nan ya halatta a yaƙe su. Wannan karatun duka ban taba jin ni kai abu ɗaya a cikin sa ba. Ni dai ban ji ba, ni dai ban ji ba. Ban ce wai baka yi ba, amma dai ni ban taba ji ba, ban taba ji ba. Duk zafin kan da kake ebowa din, wannan karatun baka san shi ba. Yawa, ka ji wannan? Wa minha as-sabr wal ikhlas, daga ciki akwai haƙuri, akwai tsantseni da tsoron Allah da ake so shi wato ainihin wanda zai yi jihadin hatta kai ma matakin kafa daular musuluncin sai ya sami wannan. Wajtinabil ma'asi, sai ya kore kansa da dukkanin wani sabon Allah. Wa du'a'i, sai ya yi addu'a. Wa talabin nasri, sai ya nemi taimako na Allah. Wa ta'ayyidi min Allah azza wa jalla, sai ya nemi Allah madaukakin sarki ya karfafe shi. Wa minhu, yana daga ciki mutum zai addu'a, Allahumma unzila alkitab wa majri as-sahaba wa hazim al-ahzab ihzihim wansurna alaihim. Wannan addu'a yana nan a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Za ka yi addu'a ba wai zunzurutun kawai kai fada da demokrasi shine a gaban ka ba, don haka kawai duk wanda yake cewa kar a tashi a yi jihadi, don haka kawai kafiri ne, duk malaman demokrasi ne, kare demokradiyya suke yi, don haka mu yaƙi za mu yi. Mu ya lalata ya rajul, haza hura, haza hura ya rajul. Yawa, mahazil gabawa wa safaha. Yawa, ana gaya maka ga abin da ya kamata ka yi, ga yadda musulunci ya ɗoru, baka da ilimin abin da kake tafiya akai daban. Yawa, wallahi, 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 kaji na ce maka wallahi, idan ka kasa tsayawa ka fahimci addini yadda ya kamata, Wallahi zaka shiga cikin jarabawa. Wallahi Allah zai jarabce ka. Fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Duka wayannan ka'idodin suna nan a zube a cikin littattafan musulunci, suna nan ratata. Yawa, suna nan ratata. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Gaba na ƙarshe, idan da za a haɗu da abokan gaba musulmai su tsorata, me za su faɗa? Ka koya wa matasanka sun san wannan ilimin? Suka ga abokan gaba kawai sai suka tsorata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi Imam Muslim, ya ce sai ku ce Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allah ka isar mana da abin da kake so a kansu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'uzu bika min shururihim. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Imam Ahmad sun rawaito shi. Saboda haka na Suleja, wallahi ƙaunar ka muke yi. Iyakar gaskiyan da za mu iya faɗa maka kenan, mu sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya ɗaura mana. In ka ji ya rage naka, in baka ji ba ya rage naka. Fa ma za ba'adal haqqi illa dalal. Da haka ya ƴan uwa, duk wanda ya bi karatun nan daga jiya zuwa yau ya san ya fahimci ina na sa gaba, kuma abin da nake so ku ɗaura duk abin da ya zo muku ku ɗaura shi akan ilimi kuma a cikin littafi. Saboda haka babu lokacin da dan ce za mu yi karatu akan matsayin malaman da suke aiki, shugabannin da suke aiki da dokar da ba na Allah ba. A zama na uku, dan na ce dama sai na ma zama biyar. Yawa, sai na ma zama biyar, yau na ma zama na uku. Allah ya kai mu gobe za mu ji hukuncin waɗanda suke aiki da doka ba irin na Allah ba, menene hukuncin su insha Allah ta'ala. Jagorori da suke aiki da dokar da ba na Allah ba, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Zan ba da 'yan mintuna na kiran waya. Abinda na Suleja yake tsoro shine duk karatun da ya baya iya sa namban waya a kira shi. Mu mun ce ka sanya namban waya, ɗaliban ilimi ma su kira ka. Mu ba za mu kira ka ba, sai dai in ka nema. Yawa, ɗaliban ilimi su kira ka dan Allah su maka tambaya ka amsa. Eh, su maka tambaya ka amsa. Ɗaliban ilimi wadda suka yi karatu, ba 'yan zafin kai ba. Yawa, Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka 'yan uwa, kamar yadda na saka namban kira gashi nan, 070, yawa, 39 88 33 17, 33 17. So saboda haka za a iya kira ta wannan namba insha Allah ta'ala. Za mu ba da 'yan mintuna, yi kusan kiran sallar la'asar, za mu ba da minti 15 a kira namban waya insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Magana na ilimi. To ga wani bawan Allah ya shigo. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka malam, wake tare da mu?
Na'am, sunana Muhammad Muhammad.
Sunanka Muhammad Muhammad. Muhammad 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 bin Muhammad.
Na Muhammad Muhammad ba bin Muhammad din ba ne, daga nan Bauchi ne nake kira. Na'am. Da mana.
To ina jin ka Malam Muhammad.
Daga nan Bauchi ne.
Ka ji abin da tattauna akai?
Na'am, na
Yawa, kana da ƙarin bayani ko kuma ƙarin haske ko wani abin da ya shige mana duhu ko kuskure da muka yi ka gyara?
Eh, gaskiya babu ma batun a ce wai za a yi maganar kuskure, hasali ma sai dai a daɗa ƙarfafa gwiwa wajen bibiyan al'amuran irin wayannan.
Na'am.
Kuma matasa su yi irin su Ibn Muhammad wanda yake zaune a Suleja.
Na'am.
Kowa ya riga ya sani irin maganganunsa masu kaushi wanda ya saba mana duba na ɗaliban ilimi.
Haka ne.
Magana ta gaskiya kenan.
Na'am.
Wanda inda a ce ya ɗan kwankwaɗe na duba daga ainihin da ahalin sunnan ma wa'inda ake tunanin su ne 'yan salafiya, inda a gurin ire-iren su misali ya kwankwaɗe abin da ya misali ya sha daga wannan maɓuɓɓugan, ba wasu abubuwan bare fitowa, bare dinga fitowa yana faɗa biya social media da magana ta gaskiya kenan.
Na'am.
Kuma na ga ƙoƙarin ka, magana na gaskiya, Dr. Jamis, musamman bin shi Suleja da kai kuka tattauna, wanda daga baya ya zo ya warware wannan tattauna wanda kuka yi.
Na'am.
Muna nan muna bibiyan ku sau da kafa. Da kansa fito ya warware wannan tattauna wanda kuka yi.
Gaskiya.
Don haka mu sakonmu na jihar Bauchi ya isa masa. Mu matasanmu na jihar Bauchi mutane ne masu wato masu biyayya ma al'amuran da ya shafi addini, kuma ba muna bin mutane ba ne blindly. Ya sani bayi da waɗanda zai ja insha Allah a jihar Bauchi.
Insha Allah.
Kudirin sa tabbacin da kudirinsa, kuma muna nan muna bibiya abubuwan da yake faruwa. Kamar irin su Dr. Idris Abdulaziz ma na alhamdulillah wala fakar ba ta labarin cewar gidan shi ma ya samu, shi ma ta biyu ala ko ya tafi a satin nan.
Na'am.
Ko satin da za mu shiga, shi ma malamin mu muna masa addu'a, mara Idris Abdulaziz.
Na'am.
Ubangiji Allah ya taimake shi akan yunkurin da yake na alkhairi.
Ƙara wa rayuwa albarka ƙwarai da gaske. Malam Muhammad daga nan Bauchi, Bauchi tushen tauhidi, Bauchi garin tauhidi. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Malam Muhammad. Lallai maganan ka alahida ƙwarai da gaske. Kusan zan ce Muhammad bin Muhammad yana nema ne ya zamo ɗan hakin da ka raina wai shi ke tsokakale maka idanu. Dole ne ɗaliban ilimi matasa su tashi su yi magana a kansa, don babu yadda za a yi a ce manya-manyan malamai su za su yi magana a kansa. Idan manyan malamai suka hau kansa, iyayenmu da kakanninmu, to babu shakka ba tsaransa ba, wayanda suke daidai da shi ko ƙasa ko yake ƙasa da su a shekaru ba, to za su ƙara masa ƙarfi ne. Wannan dalilin yana cikin dalilan da ya saka lokacin da da'awa ta su Muhammadu su ta fito, Sheikh Abba Aji bai cika yin, bai fito yayi adiresin din su kai tsaye ba. Matasan malamai da suke daidai da su a wancan lokacin, irin su Sheikh Jafar da wanda suke sama da su, ma irin su Sheikh Jafar da yake sama da su, da kuma waɗanda suke kusan tsara da shi wajen shekaru, kamar irin su Sheikh Professor Isa Ali Pantami, su Dr. Idris Abdulaziz da sauransu, irin su ne suka kalubalance shi. Yawa suka kalubalance shi. Su Albani a lokacin tashi yayi ya tsaya da kafansa tsaye wallahi a lokacin wajen yakan wannan fikira da tsamo wasu mutane da yawa. Amma duk da haka sai da aka ja wasu a Zaria, aka ja wasu a nan Bauchi, aka ja wasu a Maiduguri, aka ja wasu a Kano da sauransu. Yawa to amma dai Allah madaukakin sarki ya dubi niyyarsu a lokacin, kuma ya sanya wa karatutukan da suka yi albarka. Sanadin haka aka tsamo wasu mutane bila adadin ƙarƙashin wannan. To kaga wannan sai mu gode wa Allah akan wannan ƙwarai da gaske. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Na assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, sunana Ishaqa daga jihar Sokoto.
Gaskiya ne, Malam Ishaq, barka ne, barka da.
Akramakallah, ya mujahada?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah, ya ƙoƙari?
Masha Allah, wallahi da godiya, alhamdulillah.
Dattijan malamanmu, Malam Musa Lukwa.
A lafiyar su kalau wallahi.
Bello Yabo. Na'am.
Wallahi lafiya kalau suke.
To alhamdulillah.
Na ji abubuwan da aka tattauna, to ni ina so in ɗan magana ne kawai akan saƙonka na farko.
Na'am.
Wanda ka yi akan wasu da suke ma maganan cewa a kai neman followers kake yi, a neman suna ne, a neman shahara. To wannan shine nake so in tabbatar musu da cewa gaskiya ba su maka adalci ba, saboda ba su mu'amalance ka ba, ba su san waye kai ba.
A to ai.
Tsakani da Allah, duk wanda ya mu'amalance ka ya san waye kai, ba ma kai ba, duk mutumin da zaka baka mu'amalance shi ba ka zo kai magana akan shi, zaka yi zalunci.
Gaskiya ne.
Saboda idan ni na tabbatar da mun zauna tare da kai kuma mun taɓa magana, da zuma da na ji kana bayani game da waɗanda suke ba da shawara a aje a nemi a buɗe YouTube, waye su Malam Yusuf da Malam Habib. Ni na san a lokacin ma, lokacin da aka fito da wannan da'awa ta matasan suna game da tauhidi, na san ina daga cikin waɗanda suka ba da nasu gudunmuwa game da harkar media.
Sosai sosai.
Kuma na tabbatar da a shago na mun taɓa magana da kai, na ma maganan cewa mu buɗe channel YouTube, ka ce kawai abin da ka nuna min kawai wannan za mu yi magana daga baya, kuma har ila yau ɗin nan ba mu yi magana YouTube da kai ba, ba mu ƙara wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Sannan lokacin da kai Malam Yusuf ya ma magana, ina so kudu na tabbatar da mu yi magana da Malam Yusuf, na tabbatar mai da cewa ni kaina mun taɓa wannan maganar da kai. To mutane idan aka ce irin waɗannan akar makalla waɗanda ba su ma taka marhala ta zama ɗalibi ba za a riƙa komawa kansu, ina tunanin kamar ana so a mai da hannu agogo baya ne, saboda wanda duk bai kai mama daraja ta ya zama ɗalibin ilimi ba, wanda kowane islamiyya bai kamata ya karantar da 'yan rauda ba, bai kamata a ce ana kula irinsu ba, saboda su gaba da abin da suke so a ci gaba da hayaniya, a jaye mutane daga doron karantarwar da ake yi.
Gaskiya ne.
Saboda sun fahimci cewa karatun da ake yi mutane suna fahimta, suna ɗaukan darussa.
Haka ne.
To ta ya za a yi a kushe ka idon duniya a nuna cewa a kai neman suna kake yi, a followers kake nema, a kuɗi kake nema? Wara su waɗannan da suke wannan bayanan su ne suke neman kuɗi da YouTube ne, su suke neman kuɗi a social media.
Sosai.
Waɗanda abokaninmu ne da muke harkan yaɗa da'awa da su, wasu daga cikinsu, amma duk mun san a wasu su da muka mu'amalance su, mun san meye manufarsu akan harkar social media.
Gaskiya ne.
To shine ba za su iya maka adalci ba, sun ga cewa duk abubuwan da kake yi ba ruwanka da ka je ka nemi roƙi kaza gurin wani, a ka dora account number wani, a waye. Shine suka zo ta ya za a yi a ɗauki mutane akan abubuwan da ake haskawa, saboda akwai ɗaliban ilimi waɗanda suke son gaskiya, saboda akwai waɗanda har son zuciyarsu da rashin fahimta addininsu ya kai su ga bibiyan waɗannan da'awar da ake yi, suna nuna cewa wannan da'awar gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Amma sanadiyar karance-karancen da kai daga lokacin da wannan matsalar ta faru zuwa yau, wallahi mutane da dama sun fahimci gaskiya kuma sun nuna ba sa tare da shi wancan Malam Muhammad bin Muhammad din, saboda da'awa ce da wanda duk ba ɗalibin ilimi ba ko malami ko wanda yake son gaskiya, wallahi ba zai fahimci cewa akwai matsala a cikin ta ba.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Tunda duk wanda ya fahimci haka zai fahimci daga lokacin da Muhammad Yusuf ya yi da'awarsa. Muhammad Yusuf zai zo yana jawo ayoyi, yana fassara su ba daidai ba, yana fassara da son ra'ayinsa. Kuma duk lokacin da Muhammad Yusuf na tsohon shugaban Boko Haram wanda aka kashe, lokacin da ya yi da'awarsa, duk ayar da take magana akan farillan sallah ko kuma ya yi bayani abubuwan da suka shafi addini baya yi, sai dai ayoyin da suka yi magana akan jihadi kawai yake karantarwa.
Kawai.
Iya jihadi duk cikin Alkur'ani, duk surar da ya zamana akwai ayoyin da suka yi magana akan jihadi su yake karantarwa. Ba ruwan shi da wasu a karantar da a kawa'idi, a wasu Izziya da sauransu, a su Bulugul Marami, su Riyadu Salih, duk ba hadisi ɗaya da yake koyarwa a lokacin.
Gaskiya ne.
Kaga akar makalla, idan aka ce misali still yanzu za a samu ɗalibai da sunan ɗalibai waɗanda za su ci gaba da goya ma wannan abun baya, ko kuma waɗanda suna maganan cewa su suna yaɗa karatu ne, suna neman kuɗin su, a bari su zo su yi amfani da wannan dama su yaɗa irin wannan da'awar. Da gaskiya ina tunanin akwai babban kuskure da babban ƙalubale gare mu da kuma ku malamai wanda ya kamata ku ci gaba da faɗakarwa.
Ba ƙarami ba.
Alhamdulillah, wannan faɗakarwa tana sa mutane suna amfana sosai.
To Allah.
Tabbas akwai mutanen da muka yi magana da su, wallahi sanadiyan haska wanda kai, wallahi sun fahimci hatsarin wannan, kuma sun tabbatar da cewa ba kiyayya ce tsakaninka da shi ba, gaskiya ne kake ƙoƙari, dan duk abin da zaka faɗa sai ka kawo aya da hadisi, ga karanta da maganganun magabata.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, muna godiya, Ubangiji Allah ya jagora, Allah ya saka ma da alheri.
Allah ya saka da alkhairi.
Su kuma, amin, su kuma waɗanda suke wancan turba, Ubangiji Allah ya shayar da su su fahimci gaskiya su dawo ma gaskiya.
Amin, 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 amin.
To Allah ya saka da alheri.
Allah ya kara wa rayuwa albarka, bala Isa. Yawwa, shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum. Alaikum salam. To alhamdulillah, muna da sauran minti 5 kenan. Kaga kaman Abul Alima na kaman Abul Alima ya shigo na. To Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Allah ya kara mana istiqama. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kana magana da Abu Alima daga nan kasan Tunisia. Malam, barka da aiki.
Barka Sheikh, alhamdulillah.
Barka da karatu, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi malam.
Allah ya saka mana, Abu Alima.
Amin amin. Malam, wannan karatu tun da ka fara shi, kamar yadda wannan ya faɗa, gaskiya mutane da dama sun fahimta.
So alhamdulillah.
Wato malam, abin da nake so shi Ibn Muhammad ya sani. Irin wannan fikira din, duk wanda ke farkon ɗalibta haka yana da irin wannan khiyal din, yana da irin wannan tunani din. Akwai wasu shekaru da ya wuce wanda mun taɓa shiga ɗan irin wannan ɗan matsala ɗin haka.
Na'am.
Wallahi kuma saboda abin domin
Na'am. Na'am, subhanallah. Na'am. Eh. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, ina jin ka.
Suka ba mu wani littafi haka, al-kufr wa dawabit, at-takfir.
Na'am.
Al-kufr wa dawabit.
Na'am.
Yadda ake kafirta mutane, yadda ake abubuwa haka, yadda ba ka ne sai an je wasu.
Na'am. Na'am. Kaman abin nan din kiran naka. Wa alaikum salam, yawa, muna jin ka yanzu. Na'am.
Ina ji. Na ce suka ba mu littafi suka duba ta yadda ba a akwai marhala na farko, akwai marhala ta biyu. Malam, yadda kai bayani malam, haka malamai suke mana bayani.
Gaskiya ne.
Kuma A lokacin kuma mun yi karatu mai dan zurfi, astaghfirullah, ba wai wani magana ba, misali mun dan wata karatu ne dan kaɗan haka tunda an yi jami'a. Akwai wanda ba su gama ba.
Na'am.
Amma wallahi da suka zo suka muka fahimta, sai mu gane cewa duk wata matsala in ya taso, akwai kakanninka, akwai wanda suka fi ka daɗewa ilimi. Ya kamata kar ka gaban kanka, ka bi su su fahimtar da kai yaya abin yake.
Haka haka.
Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ka gane, amma in dai kai gaban kanka, to shedan zai zama malamin ka.
Sosai sosai.
Zai zama ya kai ta wannan abubuwan.
Haka yake.
Sannan malam, ni kamar da ka faɗa, abun ya bani mamaki, yaya mutum bai ɗauki matakin jihari na farko ba, bai zo na biyu ba, kawai ya ɗauki mataki na uku, hukuncin mataki na uku kawai ya ɗauka ya fara yaɗawa.
Shine in ba akwai wata manufa ba mai kawo haka?
A ɗauki makami. Wala akwai wata manufa malam.
Ba in dai karatu ne, in dai manufan a yada karatu, a yada addini ne, to me yasa ba za a fara da na farko ba?
Jazakallahu khairan. Ai matakin farko ya kamata a bi.
Shine.
Ta yaya zaka ce zaka zo da takobi ka nuna da ake sare kan kafiri? Wa zaka nuna mai wannan? Wa zai nuna wa? Ni abin yana bani mamaki ne. Wai zai zo ya ɗauki karatu ya nuna wa mutanen da ake da kan kafiri, a yi wannan, a yi wannan, bai san cewa kana kallon sa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka, malam, wannan followers ne yake nema, kuma followers ɗin nan idan bai hankali ba za su halakar da shi ne. Zai ga sakamakon abun tun a duniya zai gani.
Gaskiya ne.
Tunda na ga akwai wasu yara kanana suna posting din hotunansa, suna posting din abubuwan a TikTok, ina gani sun ɗauka abun ne saboda jahilci irin nasu.
Eh, suna sosai sosai.
Malam, kai malamin mu ne, amma ni a matsayina na ƙaramin ɗalibi malam, zan iya maimaita wannan abun har tashin alkiyama a gaban Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Bisa ga irin abun da na sani ni na ɗalibta. Shi wannan Muhammad bin Muhammad ɗin nan, tun da nake jin sa, tun da nake jin karatunsa, malam bai taɓa faɗan wata kalma mai kyau da ya faɗe ta da ka'idanta da komai ya jata daidai ba, hatta Qur'ani malam.
Na'am.
To wannan shine malami?
Rasulullah salamatu lafiya kawai bala.
Saboda Allah.
Gaskiya ne.
To malam, wannan shine a za a rubu da shi malam.
Gaskiya ne.
Malam, abin da zaka yi mana haƙuri, ko da zuwa gobe ko jibin ka samu dama, tsarin karatu akan wannan maganan demokuraɗiyya ɗin nan.
Eh.
Shigar demokuraɗiyya.
Na'am.
Shine yake saka wa mutane shubuha akai.
Na'am.
Dama ai ka'idar shi wa amma fi qulubihim zaygun fattabi'una ma tashabaha min hubuti da'i fitna.
Na'am.
Dama duk abin da
Fitnatu wa tiga tawili. Na'am.
ta'awili eh ko abin da ya ga kamar akwai ɗan wani irin wani karkata a ciki, akwai ɗan wani sarƙaƙiya, to wani wurin suke ba su maka
Nan yake makalewa sosai.
idan zai makale wai a jami'ai aya inda aka ce wai demokradiyya, wai ana shigar domin lalura. Dan Allah, wannan duk duniyar malam ta haba malam, haba.
Shi kuma bai jawo mana ayan da aka ce wane ne idan ya ga mutum a demokradiyya ya kafurta ba. Shi bai jawo ayan ba ai.
Bai jawo ba.
Yawa, bai jawo ba.
Bai jawo ba. Iya kawai ya makale kenan.
Shine.
Wai to malam, ni na ga wani cikin comment yayi wani abun nan da Allah afuwan, zan tafi wani ɓangare daban.
Na'am. Na'am, a taƙaice saura minti 5 ne.
Wai ya ce wai kamar ana neman follower.
Na'am, na'am.
Wai ana neman followers. Na ce to wai shi wannan din an aiko shi ne ya rubuta cewa kana neman followers. Followers a ina?
To ai al-insan aduwu ma jahila.
Subhanallah.
Shine.
Eh, haka ne, haka haka yake.
Yawa, saboda haka sai mu bashi uzuri. Zalika mablaghuhu min al-ilm. Iya abin da zai iya faɗa kenan. Saboda haka shi yasa sai faɗi wannan.
Wannan gaskiya ne, ko malam ka san cewa lalura ne sa kake mai da martani.
Gaskiya ne.
Lalura ne, amma yadda kake ba da karatun nan malam, madaranta wallahi ba kai kamata kai mai raddi ba.
Wallahi lalura ce.
Ƴan ƙanana ne ya kamata su mai raddi. Amma saboda cin amanan ilimi da yayi, kun yi zama da shi, ya fito ya ce kai baka ba da matsaya ba, kun yi zama da shi ya ci amanan ka, shi yasa dole zaka fito kai wannan bayani.
Sosai. Sosai. Ka san ai abin da yaransa daga baya suke yadawa, suna gwada cewa sai da aka dakatar da shi kafin na yi zaman.
Kamata malami
Saboda ba sa jin tsoron Allah.
a La haula wala quwwata illa, la haula wala quwwata illa billah.
Haka suke faɗa. Cikin abin nan ba cewa suke sai da aka dakatar da shi muka yi zaman.
Abu
Kuma daga baya na zo ina yin magana a kansa. Duk abin da muka tattauna da shi, wanda duniya ta gani, da wanda muka yi tsakanin ni da shi a zaune, da wanda muka yi magana ni da shi ta waya, dukkaninsu babu wanda bai zamo kishiyan abin yake yi ba daga baya. Yau.
Gaskiya ne wannan. Ai wannan zaman da kuka yi wancan shekarar ne ai.
Shine cikin wannan sosai ma kuwa.
Wancan shekarar ne. Wani yaro ne nake so in ka zai kai mai, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ana ce mashi a salafi garo.
Eh.
Ya ji tsoron Allah, ya daina yayyanka hotuna, ya daina yanka bidiyo yana harhaɗawa yana sawa. Ya ji tsoron Allah, inda wannan karatun ya kai gare shi, dan Allah ya Tsoron Allah ne wannan abu.
To Allah ya sa Allah ya sa abin ya kai masa.
Yawwa, bai kamata ya zo yana
Allah ya sa mu dace.
Yawwa.
Yawa Abul Alim, Allah ya saka da alkhairi. Shukran lakum. Yawa. To Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan tafarki na ƙwarai. Saboda yanayi na lokacin sallah, na ga Malam Ismail ya shigo. Na wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Malam Ismail Nasir daga Abuja, barka da ina gajiya.
Alhamdulillah.
To barka, sannu sannu.
Dakta, da farko ina addu'a Allah ya saka da alheri, Allah ya jagora.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alheri gaba ɗaya.
Na'am, akwai abubuwa guda biyu da galibi nake so su masu bibiya da masu saurare, musamman kuma waɗanda suke comment, su fahimta cewa wannan karatu da ka fito kana yi, akwai abubuwa da ya kamata mutane su tsaya su yi la'akari da shi. Na farko, cewa ba wai kiyayya ba ce ke tsakaninka da Malam Muhammad.
Ko da wasa.
Na'am, kuma kai baka ce Malam Muhammad ba ahlus sunna bane, kamar yadda wasu sabida ya taba ƙungiyarsu suka fidda shi cikin sunna suka kore shi. A ko ɗaya kai babu wannan a ciki. Abinda kake so ka jawo hankalin mu mabiya da shi kanshi Malam Muhammad cewa wannan hanyar da ake tafiya a kai akwai matsala a wannan hanya.
Sosai.
Kuma duk mai neman gaskiya, duk mai son gaskiya, duk kuma wanda yake son ya yi addini da gaske, wanda Allah ya ba lafiyayyen ƙwaƙwalwa, ya kamata ya tsaya ya yi nazari, ya yi hankali, ya auna, ya ga cewa shin wannan hanyar da ake tafiya, anya ko inda ake haska mai za a dosa ba can za a dosa ba? To idan kuwa har can za a dosa, shi mutum ya tsaya yi tunani ta karan kansa, shin idan an isa gurin zai iya jajircewa a yi wannan abin da ake so in an isa gurin a yi da gaske? Na tabbata haka Allah, ko Malam Muhammad, ko a gidan shi, ko a iyalan shi, ko a 'yan uwan shi, wallahi ba wanda zai ɗauka ya ce yanzu zai tai da su jihadi. Wallahi tun kafin su bar Suleja sai sun yi kwana sun ce ba za su ba. Sabida ai yanzu al'umma tauhidin ma su san ita rayuwa addinin nan Allah ake mawa, shi ke ba da sakamako da gasken gaske. Shi ake so al'umma su gane.
Sosai.
Na tabbata haka Allah yanzu shi al'ummar da yake rayuwa a cikin su, wallahi babu wanda ba zai iya cin amana dan uwan shi musulmi ba. Ɗaiɗai za a samu wanda kan kuɗi ba zai iya cin amanar dan uwan shi musulmi. A masallacin ma da yake karantarwa, wallahi kuɗi za su iya sawa su ci amanar junansu. Ya san da wannan abun. Ga irin wannan al'ummar da kake rayuwa su kake kira a zo a yi jihadi da su.
Ato.
Kuma kamar yadda ni nake son mabiya da masu saurare su gane, har yanzu fa Malam Muhammad, saboda soyayyar da kuke yi da shi da ƙaunarsa da kuke yi, da makiya da masu neman shari a kowane lokaci jingino shi suke yi zuwa gare ku don su kulla wata mummunan manufa a kai, amma ba ku ce ba naku bane.
Na'am. Gaskiya ne.
Kun anshe shi, hasali ma ba duk ko da aka kama shi, dakta an dinga jingina shi da dakta, ana jifan shi. Ko a yanzu akwai masu kwamen na cewa ai dakta ne ya ɗora shi akan kujerarsa. To laihin me dan ya ɗora sa akan kujerarsa? Laihin me ne? Shi kadai ya ɗora?
Addini bane. Sai dai son zuciya wannan.
To kaga duk galibi yanzu to irin waɗannan mutanen da ke da irin wannan son zuciya, Malam Muhammad ya kamata ya gane irin fa mutanen da ke da wannan son zuciya a yanzu. Wannan al'umma ba wai ita bace ya kamata a ga kwadaitar da ita zuwa jihadi ba, jihadi ke gaban al'umman nan ba. Su ma san wane ne Allah. Kana cikin al'ummar da ke rayuwa yanzu, yanzu ɗan ɗariƙa zai fito ya ce in yasu Allah ne, amma ɗan izala ya fito yana masa raddi, wani ɗan izala ɗan uwansa ko wani ahli sunna ya fito yana raddi wa wannan maganar, amma ahli sunna ɗan uwan shi gani yake an zafafa a wannan mutumin da ake ma wannan raddin.
Sosai.
Shi bai zafafa ba akan abin da sai raddin da ake masa ake ganin cewa an yi zafi a kai. Irin wannan al'umma kake so ka ɗauka ka yi jihadi da ita?
Ato. Ato.
A hakikanin gaskiya Malam Muhammad ya kamata ya dawo cikin hankalinsa da mabiyansa su dawo. Ba a ce masu ayoyin jihadi an share su ba, ba a ce masu ba za a yi ba, amma shin a yi mataki-mataki ne. Shi ya sani, in dai yana karatu ya sani.
To ta yaya za a yi ka zo ka ce za ka fara gini daga sama za ka fara? In kuma ka ce karantar da al'umma ne ke gaban ka yanzu, to karantar da su ɗin kake yi ko kawai kwaɗaitar da su jihadin kake yi?
Ko kuma kwaɗaitar da su kake yi. Yawa.
To ba karantar da al'umma yake ba, kullum kwaɗaitar da su yake.
Na ce Malam Ismail, tunda akwai jihad diddal bugati, akwai jihad didda turq, didda quta'i turuq, me zai hana tunda ga yan bandit sun ishe mu, sun dame mu, har asali har Amina akwai su, har a yankin kai akwai su, me zai hana ya kwadaitar akan jihadin fitowa, fito na fito da masu da yan bandit, fito na fito da yan kidnapping, tunda ya matsa sai ya magana kan jihadi din?
To wannan magana dai ko da shi Malam Muhammad bai bada amsa ba, ya kamata mutane masu hankali su tsaya su bada amsa akan wannan magana da aka yi.
Gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi. Lokacin sallah ya tashi lafiya.
Lokacin sallah ya Malam Ismail, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Yawa, shukran lakum, shukran lakum. To Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ceto bayi daga mugun wannan tunani da kuma mummunar aƙida da ake ƙoƙarin saka al'umma a ciki. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shirya da mu shirya irin ta addinin musulunci. Allah ya daura mu akan tafarki na ƙwarai. Fatan mu shine wa ma tawfiki illa billah. Fatan mu shine muna nufin Allah madaukakin sarki ne da wannan gyara muke so, kuma gyaran nan ya fara daga kanka. Gyaran nan ya fara daga kanka kai. Gyaran nan da muke buƙata, buƙata ne muke yi na cewa mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Muhammad bin Muhammad, ɗauko littafinka, nemi malamai na sunna wanda suka sha ilimi, kai karatu a gabansu. Ɗauko littattafanka na tauhidi ka saka karanta da ɗalibanka. Wannan abin da ka ɗauko shi da saura, walan ma yadkhulul imanu fi qulubikum. Tukunna imanin bai gama dasuwa ba a cikin zukatansu. Yawa, imanin bai gama dasuwa ba, walan ma yadkhulul imanu fi qulubihim. Yawa, so saboda haka abin da ya kamata a yi ƙoƙari, kukan kurciya ce fa jawabi ce, amma mai hankali ne ke ganewa. Ya kamata kai faɗa wa kanka, kai nasiha wa kanka, inda awar musulunci kake kaji a hawalul jihad da muka karanto su, zaka iya tsallake wannan ga abin da yake damun mu a yanzu haliyan, shine magana akan jihadul bugat, magana akan jihad na quta'i turuq. To me dai hana? Ga sunan suna sun addabi Katsina, ga sunan sun addabi wani yanki na Nijar, tunda mu da Nijar al'umma ɗaya ne, babu ruwanmu da wata ƙasa ce. To me dai hana ka kai ɗoki can? Wallahi tallahi za a taimaka maka da ikon Allah da addu'a, kuma mu ma insha Allah ta'ala za mu taimaka da addu'an mu. Kuma ina da yaƙini waɗannan gwamnoni da su baka dama na matuƙar ka zo da ka ba da gudumawanka da rayuwarka domin ceto al'umma musulmi halin da suke ciki, kai ma ka samu, kai ma insha Allah ta'ala za su taimake ka da wannan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ka fahimtar da al'umman mu, Allah ka daura mu kan tafarki na ƙwarai. Nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Gobe da zama na huɗu akan maganan hukunci da abin da Allah bai saukar ba a mahanga na malamai, ba na hanga na 'yan zafin kai ba. Sannan kuma zaka ji magana akan democracy. Yawa, magana akan democracy insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu da rai lafiya. Fahimtar malamai, lajnatu da'ima me suka yi magana akan demokradiya ƙasashe irin namu. Kasashe irin namu me malamai suka faɗa akai? Ka ce ai a karanta maka inda aka ce ko? To za mu karanta maka yadda malaman suka ce. Kai kuma in maganan aya ne, babu aya akan haka. Kai ma muna kalubalen da ka kawo inda aka ce Allah ya ce kar a yi democracy da aya. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu demokratiyya, ka kawo ta. Ya ayyuhan nas la tahkumu bid demokratiyya, ka kawo ayan. Idan ka yadda babu ayan, to haka mu ma babu ayan da aka ce da demokradiya, amma kuma malaman mu sun gwada abin da muke shi lalura ce. Kuma ya zaka zo ka kafirta mu da abin da ba mu itikadin sa ba? Ana kafirta mutum da abin da bai itikadi ba. Gobe wannan karatun na nan da ikon Allah, inda ina cikin rayayyu. Allah madaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ka yi riko da harshen mu, ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka ceto bayinka Ya Allah, matasanmu da suke Kano, Allah ka ceto su da suka rudu da wannan yaro. Ya Allah, matasanmu da suke Suleja, ya Allah ka ceto su da suka rudu da wannan yaro. Ya Allah, matasan da suke Bidda, Allah ka shiryar da su da suka rudu da wannan yaro. Matasan da suke Abuja, Allah ka ceto su da suka rudu da wannan yaro matashi. Ya Allah, matasanmu da suke Bauchi da suka fara ruduwa da wannan yaro, Allah ka ceto bayinka. Ya Allah, matasanmu da suke Sokoto, Allah ka ceto su. Ya Allah, matasanmu da suke Abuja, ka ceto su ya Allah. Ya Allah, matasanmu da suke Maiduguri, ka ceto su. Ya Allah, ka ceto bayinka daga sharrin wannan bawan Allah. Allah ka fahimtar da shi addini. Allah ka sa ya gane abin da yake kai kuskure ne, ya dawo kan daidai. Allah ka mai da shi kan manhajin Ahlus sunna. Allah madaukakin sarki, ka amsa mana wannan addu'a. Allah ka sa ya gane, ya gane cewa akan kuskure yake, ya gyara domin al'ummar musulmi su amfana da iliminsa, al'ummar musulmi su amfana da jaruntakansa. Amma kurakuransa, Allah madaukakin sarki ka haska masa, ka sa ya fahimta. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Hadha huwa ma inda billahi tawfiq. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك السداد. اللهم إنا نسألك الاستقامة. اللهم إنا نسألك الاستقامة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف شيخنا، اللهم اشف شيخنا دكتور عبد العزيز، اللهم اشف شيخنا دكتور إدريس عبد العزيز، اللهم اشفه، اللهم اشفه، اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما تقرب إليها من قول أو أمل، ونعوذ بك من النار وما تقرب إليها من قول أو أمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.